Bismillah wa salatu wa salam ala rasulullah. Masauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyin ku da kuma shawarwari. Wannan shine shirinmu kashi na 76 a yau 27 ga watan Safar, hijira 1448, wanda ya daidai da 11 ga watan 8 shekara ta 2026. Sunana Injiniya Abdullahi Adam Musa, kuma wannan shirya na zuwa kai tsaye daga Al'ansar Studio da ke Kano. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Kaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko bayan sallama take cewa wai duk lokacin da sha'awa ta dame ta, takan haɗe cinyoyinta ta matse su sannan ta ji sauƙi. Ta ce to amma akwai wani farin ruwa da yake fitowa mai yauƙi. So shine take tambaya menene hukuncinta, kuma za ta yi wanka ne ko ba za ta yi ba?
Bismillah Rahman rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Barkanmu da sake kasancewa a wannan rana kuma a wannan shiri namu mai albarka na 76. Yar'uwa tana tambaya dangane da amfani da jiki don biyan buƙata ta sha'awa, kuma har wani abu ya fito. To ita dai sha'awa asali shari'a ta so abu ne guda biyu. Ko dai idan mutum yana da hanyar da zai zartar da ita ta halal, to ya zartar da ita, wanda wannan hanyar ita ce kuma ta aure. Abu na biyu kuma, sai mutum ya kame sha'awa, shine shari'a take so kame ta, a kame ta, a daure kamar yadda kowa yake daurewa. To wani zai ce to ta wace hanya zai kame sha'awar tasa? Eh, manzo Allah ya karantar da mu hanyoyi da za a kame sha'awa. Akwai azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wato faman lam yastati, wanda ba shi da iko, ba da halin yin auren, wancan na farko kenan, alaihi bisawm, na hore shi da yin azumi. To sai mutum ya yi ta azumi da ya yi ta wannan matsi-matsi, ko ya yi ta wasu abubuwa, ko istimna'i ma da wasu ke amfani da gabansu maza. Duka wannan abubuwa ne wadda shari'a bai aminta da bata aminta da shi ba. Kuma idan mutum ya fitar da wani abu, idan maniyi ne, in har maniyi ne, to sai an fitar da, sai an yi wanka, lalle za a yi wanka. Idan kuma ba maniyi ba ne, to maziyi ne kenan. In farin ruwa ne, maziyi ne. Idan kuma ruwan fari ne kamar madara ko kamar koko, to wannan maniyi ne, sai an yi wanka. Da haka ya danganta ga irin ruwan da ya fito ɗin. Kuma a yi ƙoƙari a yi aure ko kuma abu waɗannan hanyoyi da shari'a ta ce mutum ya lazimta. Kuma idan ana kallace-kallace da ake tayar da sha'awa, to mutum ya daina waɗannan kallace-kallacen. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin namijin da baya ɗaukan haƙƙin 'ya'yansa? Komai da ya shafi haƙƙinsa na makaranta, lafiya, duk da abinci duk baya yi.
To, duk namijin da yake da wannan ɗabi'a na wasarere da haƙƙi na larurar 'ya'yansa, To yana cikin babban laifi ƙwarai, yana aikata haramun, kuma sai Allah ya tambaye shi. Abin a tausaya masa ne, a masa addu'a Allah shirye shi, yana aikata laifi babba. Wanda duk Allah ya bashi ‘ya'ya ya watsa kashin su, ya bashi iyali ya watsa kashin su, ya sani cewa akwai tambayar Ubangiji a kansa. Saboda duk wani wajibi da mutum ya abandoning, duk wani wajibi da mutum ya watsar ya bari bai sauke shi ba, to lalle akwai wato uquba a kai. Dama malamai suka ce abin da Allah yake wa mutum uquba shine idan ya bar farilla, ya bar abin da yake wajibi. Saboda haka a tsoratar da shi Allah, a tunatar da shi lahira, kuma a nuna masa haɗarin abin da yake fuskantarsa na wasarere da zubar da hakkin iyalinsa. Wallahu a'lam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake
Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta. Wannan magana ce mutane suke a hasashe, suke kirdado, amma a shari'a ba a ce dan mutum zai fara sana'a sai ya zaɓi Laraba ko ya zaɓi Juma'a ko Asabar ba. Duk ranar da ya ga dama ya zaɓa, babu laifi. An samu dai manzo Allah idan zai yi tafiya yana zaɓen ranar Litinin, ai ranar Alhamis ya yi tafiya. Amma dai mutum ya zaɓi kowace rana ya yi sana'arsa, wannan ya yi, babu laifi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ya tafi karatu ƙasar waje, kuma shekara 4 zai yi. Ita kuma ta ce ba za ta iya ba, yanzu kusan shekara 1 kenan tana takure. Shine take so malam ya bata shawara.
To, a maganar namiji a auri mace ya tafi ya bar ta yi shekaru, wannan ba addini ba ne, kuma keta hakkin shari'a ce ta aure, sai dai in akwai yarjejeniya, ita matar da take hakkinta ne ta sariyar. Kullum abin da aka wajabta maka dangane da wani, to wani da aka wajabta maka sai ya ce shi ya haƙura, to wani abu ya zama halal, ba laifi. Yanzu hakkinta ne a mijinta ya kasance yana kusa tare da ita, kar ya tafi ya barta. Sai ta yadda za ta zauna ta zaman jiransa shekara 4 ko shekara 10, to wannan babu laifi. Amma matuƙar ba ta yadda ba, ta nuna ba ta aminta ba, to dole ne sai an samar mata mafita, ko dai ta je ta same shi, ko shi ya rinka zuwa, ko kuma ta tattara ta koma can da zama, ko ta rinka zuwa ta je ta dawo. Idan ba a yi ɗaya daga cikin wannan ba, mijin bai yi ɗaya daga cikin wannan ba, kuma mace ta ga ba za ta iya jurewa ba, to da ta je ta faɗa halaka, da ta je ta faɗa zina, to ai haƙuri a raba auren, ta san cewa ba ta da miji, sai kuma ta kama zawarci, Allah ya kawo mata wani mijin ta je ta yi aure. Amma dai idan ta ga za ta iya jurewa, ta juren shi ya fi ta jira shi, tunda sun yi yarjejeniya watakila kafin ya tafi. Amma tunda da kanta ta nuna alam cewa fa ba za ta iya ba, to ina ba wa iyaye shawara, lallai kafin ku kashe auren ku kai masa matarsa, ko ta yi wata 1, wata 2, ya tara kuɗi ya kama gidan haya ko hotel, ko sati 1 ko sati 2, ko kuma shi ɗin a neman masa kuɗin jirgi, duk abin da ake ya zo ya ga matarsa. Wani irin karatu ne malam yanzu mutum zai tafi a duniya? Wani irin karatu ne wannan mutum ya tafi a duniya shekara 4 bai zai zo ga iyalinsa ba? Duk duniya ba na jin akwai irin wannan karatun. Sai dai kawai watsar da haƙƙi, ko kuma ya tafi karatun bai da hali, bai da iko. Ba sai a yi mai karo karo ba, a tara mai sadaka, sai mai tiket. Ai ya cancanta. Idan shi ba zai iya ɗaukan kuɗin hotel ɗinta in ta je can ba, to ai yana da gida, sai a yi mai karo karo, a sai mai tiket ya zo ya ga matarsa. Gaskiya abin da ya kamata ku yi kenan, ki kama neman taimako fi sabilillahi, a tara mijinki ɗan abin da za a tara, kuɗin tikiti ne ku biya. In ma wata kujerar ki ne mai tsada za ki kai ta kasuwa ki sayar da ita, mijinki ya zo ya miki ɗan sati ɗaya biyu, ya miki alheri wallahi. In ba haka ba kuma bai zai yi ba ko ɗaya, to kina da dama ki nemi a sauwaƙe miki, ki je ki ci gaba da zaman jira. Sai dai zaman jiran shi ma ba a san shekara nawa ba. Kar ki je ma ki ta zawarcin, ki share shekara 4 ma har ya gama makarantar ya dawo kuma baki aure ba. Wataƙila kuma in ya dawo, in kin jure, sai a mai da auren kenan. Malam, mata suna cikin garari.
Gaskiya.
Allah ya yi mana.
Amin.
Ku ta haƙuri. Eh, ku ta haƙuri. Wani malami ya ce Ya ce ku Allah ya isa kawai, Allah ya bi muku hakkin. Ya ce ya ga cutar ta yi yawa da ake wa mata. Na'am, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai idan wanda ba musulmi ba ya cuci mutum ranar lahira ya za a yi? Saboda an ce za a ɗiba a aikin mai kyau, a aikin mutum na alkhairi a biya mutum, to su kuma da wani aiki za su biya mutum kenan?
Azaba ne za a yi masa, za a yi masa azaba ne. Duk wanda ya zalunce ka za a yi mai azaba. Kafiri shi bai da wani lada, malahum fil akhirati min khalaq. Naka azaba za a yi masa daidai gwargwadon cutar da kai da yayi. Na'am. Kuma Allah yana iya biyan ka a cikin taskarsa ai, tabaraka wa ta'ala. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da yaron da bai wuce wata 7 ba, sai kuma ta samu wani cikin. Shine take tambaya za ta iya zubar da cikin tunda bai girma ba, kar wai su wahala ita da yaron.
Ba a zubar da ciki haka kawai, bai halatta ba ki zubar da ciki, bai halatta ba ki zubar. Sai a je wajen likita a kokanka ta masa cewa gashi kin samu juna biyu kuma a yaron ki watansa 7. Amma watan 7 ai ya ɗan yi ƙwari ma malam. Yawwa. Idan za ki iya maleji to ki maleji, likita ya ɗan baki yan magunguna, ya baki shawarwari da abinciccikan da za ki rinka ci da wanda za ki sha, za ki iya riƙe yaron ki normal lafiya lau. Amma haka kawai a je a sheƙar da ciki, wannan bai halatta ba. Amma idan likita ya ba da bayani cewa idan aka ci gaba da renon wannan ciki zai iya kashe ki, zai iya raba ki da ranki, ko za ki galabaita, galabaitar da zai illata ki, to malamai suka ce ba a renon na ciki a kashe na waje. Eh, amma dan larura laulayi wannan za ki iya haɗewa ai laulayi dan amai, dan tashin zuciya da hamami da maƙaƙi, wannan duk sai ki haƙuri, saboda wannan ɗan da kike ƙoƙarin ki zubar da cikin watakila sarki ne, watakila wani babban malami ne a duniya, watakila shugaban ƙasa ne ma, watakila da haka ku daina garajen zubar da ciki, watakila ba ku san alherin da yake cikin cikin ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce su uku ne a wajen mijinsu, so sai tafiya ta kama shi, to da ya dawo wai zai mata kwana ɗaya, so sai ya tafi, ba gari ɗaya suke da sauran ba, sai ya je musu kwana biyu biyu. Ita kuma rabanta da shi kenan kusan kwana 9, kuma ta ce ita bata yafa kwanan ba, ya kamata a yi?
Ya to bayan ta yi hukuncin malam, ya za a yi? Ta yi hukunci a cikin tambayar, ta ce ba ta yafi kwana ba. Mu za mu yi bayanin hakkin shari'a. Yayin da miji ya tafi da matar shi, su biyu suka tafi tare, kaga kowace iya kwanakin da suka yi su za su raba kwanaki ne a can suna tare da shi. Ko ba ka wani?
In an yi tafiya da mata ana irga kwanan kenan.
Eh, za su raba kwanakin su a can da shi da mijin da su. A wannan kenan. Idan aka dawo ita kuma sai dawo ɗakinta, ba za ta ce sai ya mata adadin kwanakin da ya a can ba. Ai saboda su ma suna da hakkinsu. Ko ba ka bane? Kaddara yanzu idan suna zaune tare, in kwana bibbi suke, ina ce da in ya tafi sai ya kwana 4 ya dawo mata. Haka ne ko ba ka?
Haka ne.
Yawwa, to wannan shine kawai. Idan ya dawo zai dawo ɗakinta ne ya yi mata kwanakinta da waɗancan suka cinye a tafiyar, shikenan, sai kuma a ɗora normal. Amma ni ina ba da shawara wa mata, irin wannan bin diddigi da kwakwaf-kwakwaf da keke da keke, ku daina yin sa. Baya jawo muku daraja, baya jawo muku kima, kuma yana tada fitina ne gaskiya. Kawai miji ya yi tafiya sati ɗaya, sati biyu, kuma me ya je, ba sai an irga kwanaki dalla dalla, ai yanzu kwanakin ka kaza sun ci kwanaki kaza, ni ma sai ka mun kwana kaza. Saboda man nuqishal hisaba uzib, ko a kiyama Allah tabaraka wa ta'ala baya bin a A manzo Allah ce wanda aka bi shi diddiki ko kaf da kaf sai an kona shi. To Allah yana kau da kai akan wasu abubuwan, wa yafu an kasir. Dan haka idan mijinki ya tafiya da yan uwanki, sai ki zama mai kawaici. In ya dawo da ya miki yan kwanakin ki, shikenan. In kuma ta ce dole sai an lissafa mata, sai an lissafa mata. Amma dai yana nuna akwai rashin wani sunan shi yarda kuma da rashin jin kai. Kuma zai iya yiwa ma da ya tafi, yanzu kamar misalin aikin hajji suka je, bai yi alaƙa da su ba, babu alaƙa. Wataƙila suka je garinsu ta tafi, ya raka ta garinsu ne. To shi sa wani lokacin ku rinƙa yin adalci. Ya tafi da matar amma ba ma hotel ɗaya suke ba, ba ma a gida ɗaya suke ba. Kawai sai dai kawai dai akwai wasu privileges, akwai wasu 'yan damammaki. Idan miji ya ɗauki matarsa ya tafi da ita, suna tare, za a yi mata kaza, za a yi mata kaza. So wani abun ana ɗan kau da kai ne a kai don a zauna lafiya, shi ya fi. In ya ga dama zai iya zuwa miki kwanakin gaba ɗaya, kullum kuma kuna cikin faɗa, ransa a ɓace, ko kula ki ba zai ba dai kwanaki ba ne ya gama miki kwanakin sai koma can ɗakin matarsa. Allah ya ganar da mu ya ba mu dace. Ana malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ya kyautata namiji ya dinga waya ko chatting da 'yan mata akan gadon matar shi?
Wannan ba daidai ba ne, wannan cin fuska ne, kuma yana kawo mace ta rena namiji. In namijin da yake hira da 'yan mata a ɗakinsa, a gadon matarsa, a gaban matarsa, lalle ya cika mai cin fuska, kuma ya cika mai shiga hakkin matarsa. Saboda wannan mintunan da kake chatting ɗin, mintunan da kake hira da ita wannan mata, ai lokacin matarka ce ta gida. In za ka hira da wata mata, ka bari kafin ka shigo gida. Akwai ana ɗan yakana, ai ana kara. Haka wasu mazan su da kansu suke gayyato rashin zaman lafiya a cikin gidajensu. Amma ai musu nasiha su daina yi, kuma a nuna musu addini bai yadda da wannan ba. Wasu kuma suna ganin ba wani abu ba ne su a wajensu, amma kuma ba daidai ba ne ai. Yanzu ko da wasa da wani namiji zai samu matarsa tana hira da wani a gabansa, ko tana tattaunawa da wani a gabansa, ai wani ma ya ƙwace ta da mari, zai yi zage-zage, ya faɗi baƙaƙen maganganu. Amma abin da su ba sa so a musu, kuma su suna yi wasu. Maza Allah ce sallallahu alaihi wasallama, ka rinka lura da abin da kai idan an yi maka ba za ka ji daɗi ba, to kar ka yi wa wani. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Shirin da ake wai bayan an kammala karatun Fatiha da sura a raka'a biyu ta sallar asuba, yake so a faɗa masa me ake karantawa, ko shiru kawai ake a ɗanyi shiru?
To, waɗanda suke yin wannan Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka ne suke karantawa. Addu'a tana nan a cikin littafin Ishmawi, mai Ishmawi ya kawo ta. Idan an yi raka'ar ƙarshe ta asuba kafin a yi ruku'i. To amma bata inganta annabi yana yi ba. Bai inganta manzon Allah yana wannan shiru bayan sallan raka'a ta ƙarshe ta sallar asuba, bai inganta ba. Muna ba ma limamai shawara su daina yin abin da bai tabbata ba a shari'a. Akwai hadisi tabbatacce da Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, ya kawo shi a cikin Sifar Salat Nabi. Yana bayani wani tabi'i ya tambayi babansa sahabi, ya ce ka yi sallah a bayan Abubakar, ka yi sallah a bayan Umar, ka yi sallah a bayan Usman. Ya ce a kanu ya na fi subhi, waɗannan manya-manyan mutane suna irin kunutun nan na asuba? Baban nasa sahabin sai shi ya bune inna muhdatha, ya kai ɗana, ai wannan bakon abu ne, ƙirƙirarsa aka yi, sabo ne. Duk waɗannan da ka faɗa, annabi baya yi, Abubakar baya yi, Umar baya yi, Usman baya yi, duka abu ne sabo. Yawwa, don haka bai halatta ba, bai inganta ba. Duk masallacin da ka ga limamin yana yi wannan addu'ar ta bayan Raka'a ƙarshe a sallar asubahi, ko dai bai da ilimi, bai san bata inganta ba, ko kuma ɗan bid'a ne kawai. Damun su suna yin abubuwan su, sallolin su ba tare da sun lura da menene sunna ta tabbatar, me sunna bata tabbatar ba. Abin da nake so na faɗa cewa wannan hadisi bai inganta ba, riwaya bata tabbata akan yin wannan addu'a ba. Ballantana ka tambaye ni me ake karantawa, ka je karanta. Idan a masallacin unguwarku ana yi, to ka nemi wani masallacin da ba a yi, ka je ka bi sallah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai idan za a yi sallar shafa'i da wuturi, a bayyane za a yi karatun ko a ɓoye?
Kana da zaɓi, karatun shafa'i da wuturi ko ka yi a bayyane ko ka yi a ɓoye. Kuma kana da ƙa'ida, duk sallar dare ana iya yin karatun a bayyane, nafila ta bayan magariba a iya a bayyane, ta isha'i ma a bayyane, qiyamul laili ma a bayyane, kuma kana iya yi a ɓoye. Har ma annabi yake ba da misali da cewa wanda ya yi sallah, wanda ya karatu a bayyane kamar wanda ya sadaka ne a bayyane, kaga yana da lada. Wanda ya karatu a ɓoye kamar wanda ya sadaka ne a ɓoye. To ana ganin kamar yin a ɓoye ɗin yana da wata falala ta musamman saboda ikhlasi, a musamman idan mutum yana inda wani zai ji shi. Wallahu ta'ala alam. Da haka dai ya halatta guda biyu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Saurayi ne wai yake son yarinya da aure, sai iyayenta suka ce ya jira a yi bincike. To a wajen binciken wai an samu labari mahaifiyar shi tana da maita, amma shi ba shi da matsala. Shine ake tambaya ya lamarin yake a musulunci.
To ita maitar ma ai babu ita a musuluncin. Babu ita a musulunci maitar da kuke faɗa ɗin. Wane maye ne, wane yana cin kurwa, wane yana kaza, duk babu shi a musulunci. Maita ba mu san da shi ba, ballantana mu hana a yi aure saboda shi. Kawai dai akwai wasu suna tsafi, idan an tabbatar mai tsafi ce, to in an tabbatar, to ba laifi ba ne idan kun nesantar da ɗanku ya ko ‘yarku ta yi aure a gidan da yake akwai shirka a ciki ko wannan kafirce kafirce a ciki, ba laifi kuka yi ba. Abu na biyu kuma za a iya lura da wani abu guda. Idan har ya tabbata yaron baya goyon bayan abin da uwarsa take yi, kuma yaron yana kan aƙida ta tauhidi da sunna, asali ya tashi ya tarar da kansa ne a gidansu ana yi, ba wai don yana so ya yadda ba, to irin wannan yana da kyau a aure shi, don saboda bai da wani laifi a cikin abin. Idan an ƙi aurensa ba a yi masa adalci ba. Amma wanda ake gani ba a da tabbas, wataƙila ko yana bin uwar ko yana goyon bayan ta, to bai kamata a aure shi ba, don kada a je ya je ya yi koyi da halinta. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai kullum sai ta yi mafarkin ana saduwa da ita kuma ba ta da aure. Wani lokacin ma tana mafarkin wai tana shayar da mage ko kuma yaro. Shine take so a bata shawara ya kamata ta yi.
To muna fatan Allah ya bata lafiya. Wanda take da irin wannan mafarki ba ta da lafiya. Duk macen da take mafarkin ana saduwa da ita ba ta da lafiya.
Kullum.
Ta samu matsalar aljani, jinnul ashiq ake ce da shi, malaman ruqiya suke faɗa. Wani aljani ashiki mai bala'in son mata shi ne ya aure ta. Kenan aljani ne ya aure ki. Kullum yana ya mai da ke kamar matarsa. To sai ki dage da addu'a, yawaita karanta suratul baqara kullum, inda hali ki yawaita karanta suratul baqara, falaki da nasi, ayatul kursiyu. Idan mutum zai kwanta bacci ya karanta qul huwallahu kafa uku ya shafa, falaki kafa uku ya shafa, nasi kafa uku ya shafa, ya rufe da ayatul kursiyu. Wannan abu ne mai kyau. Bayan magariba qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 10. Haka bayan asubahi ma. Sannan a riƙe wuridin suratul baqara a ta karanta ta kullum, saboda annabi yana cewa duk wanda yake karanta baqara ko gurin da ake karanta baqara, la yastati'u al batala. A wannan malamai yawanci suna ba da shawara, kuma ita baqara maganin shaidanu ce sosai kuwa. Da falaki da nasi.
Da haka a dage da wannan. Sannan ki nemi habbatu sauda ki rinka shafa a jikinki in za ki kwanta, da turaren miski shi ma ai karatu, karanta Fatiha da yawa da yawa a ciki, Ayatul Kursi da yawa da yawa a ciki, Falaki da Nasi da yawa da yawa a ciki, da kuma ainihin sauran addu'o'i da azkar a karanta, sai a rinka shafa za a kwanta bacci. Da haka baki da lafiya ki dage da addu'a. Kuma in matar aure ne ma za ta iya samun matsala ma mijinta ya ƙaurace mata, ko shi ya guje mata, ko shi aljanin ya sa ta guje wa mijin a dole dole. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne wai baya sauke hakkin aure, ta masa magana ya ce wai shi bai da buƙata ta, sai dai ita ta neme shi. So shine abin ya fara damunta, take so malam ya bata shawara.
To, sai dai a ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijin ke buɗe baki ya ce bai da buƙatar ki, wannan fa magana ce mai girman gaske. Abin da yake nuna bai da buƙatar ki, kinga zai iya rabuwa da ke kenan kullum. Sannan kuma shi yana ganin watakila ko kina nan ko ba nan zai iya rayuwa. To sai ki fara tunani me yake nufi da wannan bai da buƙatar ki, kar fa wataran ya sallame ki. To abu na biyu, ke ba laifi ba ne ki neme shi, ki neme shi ɗin. Kin yi buƙata tunda kina da haƙƙi a kansa, shi ke kina da buƙatar sa, ke ki neme shi. Shi bai da buƙatar ki, baya neman ki, amma ke kina da buƙatar sa, sai ki ce mai gida ni kuma ina da buƙatar ka, ba komai, ki je ki neme shi ɗin. Ke ma da baki da buƙata ki rabu da shi, ki shiga ɗakin ki baccin ki. Amma an gama ki kawo masa shayin sa da ɗan maganin sa da zai sha, to ki ce Allah tashe mu kwan lafiya. Ki dan zubar da shi wata biyu uku haka, ki watsa kashin sa ki gani, wataƙila wata ran zai neme ki. In kin yi haka ba ki laifi ba, ki saba wa Allah ba. In kuma kin buƙace shi, ki je ki same shi. Irin waɗannan kalmomi da mazaje suke gaya wa mata bai da kyau, kuma babu mutunta, babu kimanta. Mutum ya buɗe bakinsa ya gaya matarsa ta aure wai bai da buƙatar ta, in za ta neme shi neme shi kuma, amma baka da buƙatar ta. Idan ka ji tana neman maza kuma za ka yi kwakwazo, idan ka ji wani yana lalata da ita kuma za ka yi faɗa. Ku daina irin wannan. Kuma yanzu irin wannan mutum ya zo ya gaya mace haka, yanzu mutum shi zai ji aure, zai ji daɗi idan ya aurar da yarsa, sirikinsa ya gaya wa yarsa haka? Akwai wanda zai ji daɗin wannan? To me yasa abin da ba kwa so a yi muku kuke wa 'ya'yan wasu? Allah ya sauƙi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wai wata yar uwarta ce, sai mijinta ya ce mata yadda yake ganin yayarsa haka yake kallanta. Bayan ya faɗa mata kuma sai ya ce ya sake ta saki uku. To bayan ya yi sakin kuma sai ya nemi ta dawo, ita kuma ta ce masa aure ya ƙare. Shi kuma bai yadda ba, shine suke neman mafita a wajen malam.
Wannan matsalar dole sai an je wajen alƙali. Alƙali ne zai iya tabbatar da zihari ta yi ko ba zihari ba, saboda wani lokacin maganganun ku da kuke kawowa babu tabbas akan an faɗa ko ba a faɗa ba. Zo mu baki fatawa akan wata magana kuma alhali ba haka ya faɗa ba, ba haka ba ne ba. So ina ganin ko a ɗauki mijin a ce wajen wani malami ko wajen wani alƙali sai a yi aji me ya tabbatar me yayi.
Gaba da gaba.
Eh, gaba da gaba, ya tabbatar ya faɗa, to shine sai a yi mai hukunci. Bayan ya sake ki saki uku, idan in akan sakin ne ya ce zai dawo da ke, in saki uku lokaci guda ne ya halatta. Idan kuma ma ba kya so, shikenan ki rabu da shi. Ai kin gama idda ki, shikenan ki rabu da shi, ba sai kin koma ba. Amma dai ina ba da shawara, ni ba zan iya ba da wannan fatawar haka ba saboda ba a san me hakikanin abin da ya faɗa ba. A je a samu wani malami ko a je wajen alƙali. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana ƙarama ta yi ɗauke-ɗauken kuɗaɗen mutane, abin yana damunta, yanzu kuma ba za ta iya tuna nawa ta ɗaɗɗauka ba na mutane. To shine take tambaya yanzu ya za ta yi?
Duk wanda ya ɗauki kayan wani sai ya ƙiyasta nawa ya ɗauka, amma ba zai iya ba sai ya ɗan lissafa, ya ɗan ƙiyasi, ya kwatanta ko ya ɗan kwatanta, sai ya ɗauki wannan abin da ya ɗauka ya je ya biya shi idan mutum yana raye. Abu na biyu, idan bai zai iya yin haka ba, to ya je ya samu wanda ya ɗaukan masa kuɗin, Ya gaya masa cewa da ina yaro na yi ɗauke-ɗauke, na ɗaukan ma kaza da kaza da kaza, ina neman yafiya da afuwarka. Abu na uku, lalle ne ta yi ƙoƙari ko lalle ne ya yi ƙoƙari ya ƙiyasta abin da ya san ya mai ya ɗauka, ya biya shi ko da ta hanyar sadaka ne. Sai mutum ya ɗan ƙiyasta cewa ga abin da ya ɗauka, sai ya ɗebi kuɗin sai ya kai su ya sadaka a masallaci in kin so, wataƙila bai haɗu da wanda ya ɗaukan mawaɗin ba. Wannan shine, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan wai ƙanwata ce mijinta ya mata saki biyu, sai ta dawo gida. Baban ya ce in ta gama idda ta samu wani mijinta ya aure, tunda mijin nata azzalumi ne. To ta ce kafin wannan sakin ma wai ya sha sakinta, sai an masa magana sai ya ce wai ba saki ba ne, kuma ita ta ce sakinta yake. To da nan dai ya zo gidan akan a mayar da auren, mahaifin ya ce ba za ta koma ba, ba aure, aure ya ƙare, tun da dama can ya yi mata sake-sake, kuma yanzu ga wani biyan ya ƙara yi. Ita kuma sai ta ce wai sai ta bi mijin nata sun tafi. Mahaifin ya ce to shikenan, za ta je ta yi zaman saɓan Allah kenan, ba shi ba ita. Wallahi wai ko haƙuri ba ta bashi ba, kawai ta yi tafiyar ta, sai ta tafi ta
Na can zamani. Za ta dawo ai wata rana, ran da ya bata kashi za ta dawo ai. Na farko dai, duk namijin da yake da wannan sake-sake, saki mata bila adadin, duk lokacin da waliyai suka gane to su raba aure tsakaninsu. Duk namijin da yake yana saki ba lissafi, wani fa ni akwai tambayan da aka matar ce a ciki, ai ta ya sake ta fi sau 100 ba. Na ce hajiya kuna tare? Cikin malam, to ya za a yi?
La'ila.
Shi kawai da an yi masa abu sai ce na sake ki.
To.
Ita kuma ba za ta fita ba, kawai sai su dawo. Ina jin komai da ta ma baya, kawai sai dawo. Ta ce ya ita ce wata kuma ce mutum a lissafi zai kai 40. To irin wannan idan an sani, alkali sai ya raba tsakaninsu, sai ta je ta yi sabon aure, a ja masa kunne a hana shi. To in ya tabbata abin da take faɗa, in ya tabbata abin da take faɗa, ya yi sakin, ya yi, ya yi, ya yi, kuma ya zo ƙara mata wasu guda biyu, to ai ba aure tsakaninsu, babu aure tsakaninsu. To tunda kuma ta zaɓi za ta je ta bi mijinta aka, kuma ubanta ya gaya mata za su yi zaman sabon Allah, zaman zina suke yi. Duk wacce, duk matar da mijinta ya sake ta fiye da ka'idar da shari'a ta ce a yi komai, ta koma suka ci gaba da zama, to zaman karuwanci ne ake yi, zaman zina ne ake yi, zaman zina ne ake yi. A yanzu Allah ya kawo mu lokacin da akwai wanda ba sa respecting dokar Allah ma akan iya ƙayyade sakin, ba sa ma respecting, kawai zaman su suke yi. Kaga wannan zaman zina ne, kuma duk 'ya'yan da suka haifa ba halattattun 'ya'ya ba ne, saboda ganganci ne, suna sane da rena shari'ar Allah. Na'am malam.
Shi saki biyu in aka faɗe shi a kalma ɗaya, ana ɗaukan shi a biyun ne ko kuma
Guda ɗaya ne. Guda ɗaya ne.
To.
Saki biyu a kalma ɗaya, zance mafi inganci guda ɗaya ne. To amma nan ai ta ce ya yi wasu.
Ya yi wasu dama, eh.
Shi yasa ya yi wasu, wataƙila ma ya manta ma wajen guda 30 ba sani ba.
Allah ya rufa asiri.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ƙannansa ne idan suka yi abin da bai dace ba, ya musu faɗa don su gyara, sai mahaifiyarsu ta yi masa faɗa a gabansu, ta nuna musu bai isa ya tsawatar ba. Duk suka raina shi. Ya ce yanzu kuma gashi mahaifiyar ta rasu. Ya ce don Allah a ja hankali akan iyaye masu yin irin haka.
Ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne uwa ta rinka goyon bayan 'ya'ya, ta sa 'ya'yan su rena 'ya'yansu. Ga abin da ake gudu ɗin nan, idan kika mutu hajiya, wannan yayan nasu shine ubansu, wannan yayan nasu shine uwarsu. Duk gida mai tarbiyya ba a ma bari a kira sunan yaya sai an ce yayawa ne. Duk gida mai tarbiyya, duk mace mai tarbiyya ba ta barin wato ƙannen 'ya'yanta masu rinka kiran sunansu sai sun ce yayawa ne. To class of wai har ma a bari yara ƙanana su raina babba. Duk lokacin da aka kawo wannan rashin tarbiyya da shagwaba yara, aka bari ƙanana suka rena babba, to sai kun girbi abin da kuka aikata na ɓacin rai. Kuma za a wayi gari shine zai biya musu kuɗin makaranta, shi zai aurar da su ma. Wannan yayin da kuka bari aka rena shi.
Shi zai biya musu kuɗin makaranta, shi zai ciyar da su, shi zai ɗauki nauyinsu. Wani abin da mahaifiya ta yi kuskure, Allah ya jikanta, Allah ya fi mata. Ko kuma ku je ku ci gaba da rena yayanku kawai, za ku ga illar rena ɗan uwanku, don ku in ya tashi buƙata ko biyan buƙata za ku gane cewa kun rena shi. Allah ya sauƙi, Allah ya rufa mana asiri.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin auren wanda ba musulmi ba? Take cewa duk wanda suke son ta gaskiya ba dan Allah ba ne. So shi kuma wannan gaskiya yana son ta, sun haɗu ne a wajen aikinta. Ta ce ta kai shekara 30, sunan shi Emmanuel. Shi ta ce malam, ba yadda za a yi ta aure shi.
Me yake nan? Ban gane wannan. Ni take tambaya ta aure kafiri?
Ƙwarai kuwa, saboda wallahi ta ce wai yan shekara ta 30, kuma duk wanda suke zuwa ba son Allah da manzansa suke mata ba. Shi kuma wannan
Emmanuel dai ya shiga ranta kawai.
Eh, ta ce ba yadda za a yi.
Shiga ranta, ai waɗancan kan daman dai za a yi ta sukin su ne. Almuhim, haramun ne mace musulma ta auri kafiri. Haramun ne mace musulma ta auri kafiri. Abu na biyu, waɗanda suke son ki dukan su kin ce ba dan Allah ba ne, dukkan gaba ɗaya ba zai zama dalili za ki je ki auri arne ba. Idan Emmanuel yana son ki, ya je ya karɓi kalmar shahada. Tunda kina son Emmanuel, Emmanuel yana son ki, to ki kai shi gurin limamin unguwarku ki ba shi kalmar shahada. Yan renin hankali, za ki mana wannan tambayar, ba za ki ƙoƙarin ki musuluntar da shi ba? Ni wannan wani irin tambaya ne wannan abin? Ke ba ke tunda yana son ki, yana neman ki, ba za ki tallata masa addini ba? Saboda ya rena ki, addinin ki ne wulakantaccen addini, ya ɗebe ki haka, ya je ya tara miki aya biyu uku, ya miki shegen duka, ya kwashe 'ya'yan, ya je iriddar da su. Hauka muke za mu baki fatawa ki je ki auni kafiri, ku je ki kara wa kafirai yawan arna? Bai halatta ba. Kuma ke in ke musulma ƙwarai ne, ki tallata masa addinin musulunci, ki ce ema in kana son aure na ka karɓi kalmar shahada, ki turo mana shi nan mu bashi kalmar la ilaha illallah, ku je ku yi auren ku. Amma in bai aure ki ba, hirar da kike ma da shi haram ne kike yi. Yanzu zancen ma da kike da shi tukun a haram ne kika gina. Kuma wallahi na miki rantsuwa, Allah shaina shaida, in muka kika kuskura muka ji labari kin aure wannan Emmanuel ɗin, zaki sha mamaki. Yauwa, ga lambar waya ki nan, ga komai da komai. Da ki rabu da shi daga yau, ki rabu da shi, kar ki kuskura mu sake jin ki kina alaka da wani Emmanuel, sai dai in ya zo ya karɓi kalmar shahada. Yawwa, addinin musulunci ba wasa ba ne ba. Haka za ku zo ku zauna kuna musulmi, a zo a yi ta aure ku, ku je ku tara musu 'ya'ya, a ɗebe 'ya'yan musulmi a kai su coci. Wannan ba da kyau. Akwai wani kes da aka kawo mini wata rana, irin wannan yarinya wata ta je ta saki jiki, irin soyayya nan na banza, na ƙarya, na zamani, soyayya ƙarya, ta je ta auri wani kirista. Ta aure shi, tana aurarsa ya tafi da ita garinsu, sai da ya tara mata 'ya'ya, ya tara 'ya'ya, ya zo ya faɗi ya mutu. Ita fa tana sallah a haka, shi kuma kafiri. Don haka da suka zo gaba ɗaya sai suka kwashe 'ya'yan duka gaba ɗaya, duk 'ya'yan gaba ɗaya, yaranta musulmi. Ta yi ta ƙoƙarin ɗora su akan addini, suka kwashe 'ya'ya, ya ta rikici. Suka je suka shiga kotu, suna da kuɗi iyayen yaro, ita ko iyayenta talakawa ne. Wai shi ne wai aka ɗebo ta, wai aka kawo mana ita wai masallaci, wai malam ya kamata ƙungiyar addinin musulunci su yi magana a kaza. Na musu fata-fata, na ce lokacin da za ku je ku aurar da ita wa kafiri, kun tambayi ƙungiyar addinin musulunci? Sai yanzu da kuka ɗebo matsala kuka san akwai malamai, me yasa lokacin da za ku aurar da 'yarku kai ta gurin kafiri ba ku zo kuka nemi fatawar mu ba, sai bayan ya tara mata 'ya'ya biyar shida ba, wai mu je mu shiga kotu, wai ai ta zuwa wai? Na ce ni ba da ni za a yi ba, sai dai ku je ku nemi waɗanda za ku je ku nema, kuma ki je ki shirya gamuwa da Allah. Ana irin wannan barnar ba kaɗan ba. Kurakurai, mutane suna ta rashin mutunta addininsu da rashin kula da dokokin Allah.
Kun mai da musulunci ya zama wasa. Haka ake wannan yanzu da yawa da kake ganin wannan tambayar da kake gani, wallahi mala akwai waɗanda soyayya suke tabbatar hankali da kafirai. Wai ka ji wannan yanzu tana so ta nuna wai duk musulmin da suke neman ta wai ba mutanen kirki ba ne, na banza ne, sai Emmanuel. Da mu ba a wurin mu ba. Kuma na gaya miki, kar ki kuskure ki aure shi. Yawwa, Allah ganar da mu namu.
Auren ma idan an yi ai bai
Bai yi ba, zaman zina ne ai.
Yawwa.
Eh, yanzu ma dai Allah ya kiyaye.
Amin.
Mu je.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan wai suke tambaya akan hukuncin saki wanda yake yi, wai sai ya ce wai ba da niyya ya ba.
Kai, ban gane ba.
Yana yin sakin ne, wai sai kuma ya ce wai ba da niyya.
To ai mun karanta hadisi, manzo Allah ya faɗa salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna hazlun jiddun. Akwai abubuwa guda uku da manzo Allah ya ce duk abin da mutum ya daidai da gasken ɗinsu gaske ne, wasan su kuma gaske ne. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ce ya bayar da yarsa ga wani da aure, to ko da wasa ne ta bayu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ce ya yanta bawansa, ko wasa yake masa, kai bawana na yanta ka, to hazluhunna jiddun. Abu na ƙarshe manzo Allah ya ce at-talaq. Duk wanda ya ce ya buɗe baki ya ce yana wasa ya ce wa matarsa ya sake ta, to ta saku. Kuma ba zai yi ribas daga baya ce shi fa da wasa fa yake ba. Irin waɗannan tambayoyi abin da yake nuna, injiniya, shine mutane suna da jahilci, ba sa zuwa makaranta. Abu na biyu, mutane musulmi ba sa jin wa'azi wasunsu, sai jin kiɗa da waƙa. Yanzu 'yan wa'azukan nan da karatukan nan da 'yan tambayoyi da amsa da ake yi, mutum ya ɗan zauna ya saurara ma don ya gane addininsa, ya zama wayayye addini, ba zai yi ba. Wayoyin mutane a cike suke da kaɗe-kaɗe da waƙa. Zai iya yin awa 3 yana jin kiɗa da waƙa, amma ba zai iya awa 1 yana jin wa'azi ba. To shi yasa kake ga mutane suna ta kwaɓa, suna ta shirme. Ga lokaci Allah ya basu, amma ba sa amfanuwa da shi. Irin wannan ƙaramin abu, mutum wai ya zo kawai ya zo ya saki matarsa, wai ce wai bai yi niyya ba. Wannan jahilin ina ne wannan? Ki tattara kayanki ki fita ki tafi, saki ya saku. Yawwa, in ba an yi haka ba, ba za a yi maganin sa ba. Nan gaba ya je sake yin wasa. Ba a wasa da saki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Menene hukuncin wai wanda suka yi zina, daga baya kuma suka tuba suka yi aure, amma ba su samu wai damar yin istibra'i ba, haka kawai aka yi auren? Yanzu har sun shekara ma guda amma ba su samu haihuwa ba.
To, na farko dai a shari'a duk matar da ta je ta kai kanta ta yi lalata da wani, ba za ta yi aure ba, ba za a daura musu aure ba sai ta yi al'ada. Wasu malaman suka ce al'ada uku, istibra'i jini uku, wasu kuma suka ce jini ɗaya. Amma wannan ra'ayin na istibra'i jini ɗayan shi ya fi inganci. Dole ne, dole ne sai ta yi jini ɗaya alal aƙalli kafin a ɗaura aure. An yadda sun tuba, Allah ya karɓi tubansu, amma ko da sun tuba sai an yi jinin nan guda ɗaya. To ba mamaki su abin da suka ɗauka istibra'i sai an yi jinin nan guda uku. Idan wancan ne fahimtar su, to suna kan fahimtar da bata da inganci. In ta yi jini ko da ɗaya ne, saboda kar mu kashe auren malam, a tambaye ta me take, ko a tambaye shi, shi da tambayar me yake nufi da istibra'i, me ya fahimta. Alƙali ta yi jini ɗaya, ko mata za a tambaya, ita ce mai yin jinin. Wance kafin a ɗaura muku aure da wani yau kin yi jini guda ɗaya? Eh, ni na yi jini guda ɗaya, amma ban yi biyu ba, ban yi uku ba. To auren su yana nan. Idan ku ko jini ɗaya ba su yi ba, suna cikin zinan nan suka je suka yi aure, to an ɗaura aure ne akan ba a yi idda ba, ba a yi istibra'i ba, auren bai yi ba. Da haka abin da za su yi shikenan, sai a ta yi jini guda ɗaya a gidan mijin yanzu, sai a kira mutum biyu uku a sake sabon ɗaurin aure. Shikenan, ya dan bata dan abin da zai bata na sadaki, shikenan a rufe asiri, ba sai an taro a masallaci ba. Wannan shine abin da ya fi kwanciyar hankali. Amma dai a tambaye ta aji kafin a kai ga wannan.
Ai ina ga saboda akwai, ina ga in ita ce ce min ta ita wallahi ba za ta iya jira a yi jinin nan ba.
Eh?
Eh, ita ba ta iya zama ba namiji, wai ba za ta iya ba.
Wato kaga tana sane ma kenan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Shikenan, ni dai na faɗi abin da Allah ya sanar da ni. In ta je gaban Allah ta gaya masa.
Allah ya saka da alkhairi.
Wato ina ga mutane ma akwai rena shari'a wallahi.
Yanzu Allah ya kafa doka, shari'ar Allah, mutum ya ce wai shi bai zai iya ba. To ni yanzu nan da aka rubuta mun takarda, me ake son faɗa?
Auren dama su ake ajiye ai ko bai ba.
Ai ganganci ne ma wannan. Mu je.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai dan Allah menene ake nufi da bin iyaye? Wai yin biyayya da kuɗi, a ba su kuɗi shine kaɗai biyayya? Ya ce dan Allah a yi nasiha akan iyaye masu wanda ba sa mutunta 'ya'yansa matalauta, ya ce wai wanda ba su da kuɗi.
Daga cikin bin iyaye, babban abin da ake nufi da biyayya shine wato ta'atuhuma, yi musu da'a fi ma amara, a cikin abin da suka ba da umarni. Duk abin da iyaye suka ba suka ce a yi musu, idan ana da iko, kuma shari'a ta ba da dama, duk abin da aka umarce ka sai in zaka iya. Ko babanka ne ko mamanka suka ce ma kai wani abu, sai in zaka iya yi. Amma idan ba za ka iya yi ba, sai ka ba su haƙuri, ka ce wallahi ba za ka iya yi ba. Albashinka ₦30,000 ne, babanka ya ce dole duk wata sai ka rinka bashi 50,000, kai kuma 30 ne kake samu, ya cinye albashin har da bashin 20,000. To a nan gurin sai ka ce masa baka da hali, za ka bashi 10,000 ko za ka bashi 5,000, kai ma za ka yi 'yan bukatunka. Idan baka bashi kuɗi a nan ba, ba za a ce ba kai mai da'a ba, amma bin ba da kuɗin kuma yana cikin da'a kuma ga wanda yake da hali, yake da iko, ya biya bukatunsa kuma ya taimaka wa iyayensa. Amma kuma dan yaro ya zama talaka baya ba wa iyaye kuɗi, ba za a ce wai ba ni sunan shi wai baya bin iyayensa ba saboda bai da kuɗi ba. A'a, gaskiya nan ba haka ba ne. Ba da kuɗi idan ana da hali yana da kyau. Idan kuma ba da hali, sai ka ci gaba da yi musu addu'a da zuwa gona da kuma taimaka musu. Ka ringa ɗiban wankinsa kana wankewa kawai, insha Allah zai ce kana masa da'a. Allah ya rufa asiri.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai sun yi faɗa da mijinta, ya mata sharri, ya ce tana chatting da maza, tana tura musu hoton jikinta. Shine ta ce Allah zai saka mata. Shine ya mata duka, ya fito da Eh, ya mata duka.
Kawai dan ta ce Allah ya saka mata?
To har suka fito waje dai, ita kuma sai ta zage shi. So ta ce ta yi kuskuren zagin, ta san ta yi kuskure. To ta ce ya ce ta tafi gida, ya kulle gidan, yanzu ya hana ta ɗaukan kayanta. Babanta ya kira shi a waya ya ƙi ɗauka, kuma har yau bai kira ba. Shine take so don Allah malam ya bata shawara abin da ya kamata ta yi.
To wannan dai laifuffuka ne guda biyu, faɗan mutum biyu ne, ke kina da laifi, shi yana da laifi. Eh, abu na farko dai ina so ka fahimta, kullum ina faɗa cewa duk lokacin da namiji ya jefa wa matarsa tuhuma, to wala Allah ɗin akwai wani alama na haka. Yanzu kaga ta rubuto tambaya, ba za ta faɗi laifinta ba. Yawa yawan mata an sun rubuto tambaya fa ba sa faɗan laifinsu. Yanzu haka yarinyar nan yar chatting ce, yar TikTok ce, kullum waya da ɗauke-ɗauken hotuna ne, ba mamaki. Kuma ba mamaki wannan mijin ya ɗan ga wannan abin da yake gaya mata ɗin ne, tana tura hotunan jikinta wa mata, wa maza. Dan kuwa akwai matan da suna ɗaukan hoton kansu su tura wa maza. Amma ke banda ke, tun da kin ce ba kya yi. Amma dai yawanci in ka ga bera yana zagayawa a wuri, to akwai abin da zai ɗauka ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, da kika ce Allah zai saka miki tun da kin san ba kya yi, ba ki laifi ba. Ba laifi in an yi wa mutum abin da ba hakkinsa ba ne ya ce Allah ya saka mai. Sai dai su fa mazan wannan zamani, duk wanda ya ce miji a ba ni sunan shi, idan kika yi wa miji laifi ya magana kika ce Allah ya saka miki, to su fa suna ɗaukan abin zagi ne. A al'adar Bahaushe, idan wani ya ma wani abu kace Allah ya saka mu, shi a ransa zai ji kamar ka zage shi ne, shi ne daga hannu ya baki kashi. Amma faɗin Allah ya saka miki ɗin, da kin bari kin faɗa a sujjada da sai ta fi tasiri. Bai ji ba, kuma Allah zai saka miki ɗin. To amma yanzu kin faɗa a fili kuma an miki sakayyar duka kafin Allah ya miki taki sakayyar a kiyama.
Kin sha duka, kin sha kashi. Da kika da kuma kika zo kika ji haushi, kika yi zagi, kika zagi miji. To anan ke ma kika zo da laifi. Da farko bai kamata ki ce Allah ya saka miki a gaban shi ba. Dan Allah ke so ya saka miki, to dole sai mijin ya ji? A'a. Sannan na biyu, me yasa zaki zagi mijinki? Ai ba daidai bane mace ta zagi mijinta. Kai, kowane gama garin mutum ai ba a zagin sa. Ballantana ki buɗe baki ki zagi mai gidanki. Tabbas kin aikata laifi, kuma na ji daɗi a cikin tambayin kin ce kin yi laifi. To ya sake ta ne?
Gaskiya dai bata ce ba, bai sake ta ba.
To duk da haka wannan yana nuna yana son matarsa ne. Duk namijin da kaga ya sallami mata ko ya kori mata, ya ce ta tafi gidansu, kuma ya kula gida ya ƙi a bari a ɗaukan kaya, to ai yana son ta ne.
Gaskiya.
Da baya son ki tuntun zai ce zai yi zage-zage, ya ce ki zo ki kwashi kayanki.
Ya sakin ma.
Eh, ki zo ki kwashi kayanki, da baya son ki zai faɗi haka. To amma tunda ya ƙi abin nan a ɗebi kayan, ku yi haƙuri. Ni shawara ta, tunda shawara ka neme ki ɗan jira, ki je ki huce, ke ma ki sace, shi ma ya huce. Ki rinka ɗan tura mai text na soyayya da ƙauna: Allah ya saka maka da alkhairi, wallahi mun yi kuskure, ina neman afuwarka, ni tun da ka tafi ma tunanin ka nake ta yi da tunanin yara, kai haƙuri, ba komai, insha Allah, insha Allah ba za a maimaita wannan ba. Sannan kuma ki daina abin da kike yi yake zargin ki. Na gaya maka, ina maimaita maka, akwai matan auren da ba sa kiyaye dokar aure a yau. Kullum mace waya, kullum idan ta waya. Wani yana zargin matarsa, yana cewa wai ke kullum kallon waya kullum. Malam, mazaje yawanci wasu ba sa samun lokacin matansu. In dai macen ka, matarka tana da babbar waya, in musamman irin wayoyin nan naku na zamani, wannan mai ake, iPhone ne ko aiwa ce da sauransu. Wallahi mata suna da fitina wallahi. Kullum waya, ba sa kula da yara, kullum waya, ba sa karatun Qur'ani, kullum waya. In an ba su aiki a namiji ba sa yi. Shayi za ta dafa maka da waya a hannunta tana leƙe-leƙe. To kuma yanzu mata zuwa suke su kwalliya, su shiga gaban madubi, su ɗauki hoton kansu yi rawa. Duk gidan da ba addini, mijin da bai da tarbiyya, matarsa za ta yi haka. Da haka wannan matar sai an dada bincikanta, wala Allah tana da wannan ɗabi'ar na ta ɗau hoto ta yada a social media. Shi yasa mijin yake cewa kina yada hoton ki wa maza. Don haka ke ma ba ƙyale ki zamu yi ba. In kin san kina yi, ki ji tsoron Allah, kuma lalle Allah bai zai ƙyale ki ba. Allah ganar da mu. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, ita ce amarya. To yana da zuciya, idan suka samu matsala da uwar gidan sai ya dinga sa ta ayyuka kamar girki, ruwan wanka, saboda idan ita ya sa ta wacan ɗin ba za ta yi ba. To shine take tambaya, idan ita ma ba ta yi ba sai ya ta mata faɗa. Shine take tambaya, ta daina yi ko ta ci gaba?
Mata kenan. To hallaka shi za ku yi? Eh, wancan matar ta haɗa masa zafi, ta guje shi, ta ƙi ta bi umarninsa. Ke kuma da yake da ke ya auro ke, ina ce ke kan duk wata mata ta biyu fa an auro ta ne dan ta yi taimako fa. Duk da ba kwa son faɗin wannan kalmar. Duk mace ta biyu fa, ki sani da aka aure ta farko aka ƙaro ki. Yau ai dama ya aure ki ne saboda contingency kuke cewa gobe.
Lallai kuwa.
Contingency ko emergency ne?
Eh, contingency.
Wai mai bambanci emergency da contingency ne ka turanci ne ka?
Emergency ai emergency ne, contingency kuma in wani yayi failing.
To ka gani?
Yayi picking.
To duk da kar a zo a fassara, kar a ya ce malam ya ce mata ta biyu da ta uku contingency ne. Ba haka nake so na ce kai, amma dai daga cikin ma'anar mata ta biyu da uku, wallahi akwai contingency. Kuma duk wani namiji ku tambaye shi ku ji. To yaya zai aure ki, wacce ta bata masa rai, ta bakanta masa rai, ya dawo ɗakin ki ya sa ki wai menene take cewa wai?
Girki da waye.
Girki. To idan baki masa me zaki? Wannan ba daidai bane. Dole ki sai kin yi. Ai yanzu matarsa guda ɗaya kawai, tunda wacce ta ƙi ta mai da'a, a nan ne zaki samu matsayi baiwar Allah, a nan ne zaki samu soyayyar mijinki baiwar Allah, a nan ne zai gane cewa ke mai ladabi da biyayya ne. Ki haɗa aikin gaba ɗaya ki je ki ta yi, matuƙar zaki iya yi. Amma yanzu waccar ba ta yi ba kuma ke ma baki ba. Irin abin da mata suke haɗa wa maza zafi, ka je can kun yi fada da ita, ka zo nan ita ma ta yanka ma bala'i.
Ina ga ku ba ranar girkin ta bane ita take magana.
A'a malam, ko ba ranar girkin ta ba, ai ana cikin fushi ne. Shi miji ina ruwansa da wani ranar girki ne wai? Matarsa matarsa ne kawai.
Amma malam, ita wancan sai a bata kawai ta dinga ɓata rai.
Ni ne na ce a batta?
To ita ma a zo kanta gaskiya.
Yauwa, ni ban ce a batta ba.
Amma sai ta yi ta ɓata rai, ita wannan ta yi ta aiki, ita ba ita ma ya kamata a mata nasiha gaskiya.
Malam, ka san me yasa take ɓata ran?
Kawai in sun yi faɗa ne.
To me yasa, waye mai laifi yanzu ka sani, mijin ne mai laifin ko ita ne?
To ba za a sani ba.
Ba goyon bayan ta nake ba, ta kyauta ba uwar gidanki da ta yi faɗa da mai gidanta, amma ba za mu ɗauki laifi 100% mu ɗora mata, saboda ba mu san meye dalilin da yasa suka yi faɗa.
Shine mai zuciyar ma. Shine mai zuciyar sun ce mijin.
Shine mai zuciyar mafaɗaci ko? To tunda uwar gidan tana da zuciya, ke mijin yana da zuciya, ke kuma ki zama ruwan sanyi. Da nan ne zaki samu gwamnati a gidan. Gidan zai dawo hannunki ba nan gaba kaɗan. Wani sirri ne nake baki. Da ki je ki aiki. Yawa, ki je ki aiki. Kai ko ana zaman lafiya ma, mutum ya halatta ya zo ya sa wata matarsa aiki ko da ba ranar girkinta ba.
Yawa.
Kwarai kuwa, kar wata mace wai ta ce wai sai ranar girkinta mai gidanta zai sa ta aiki. A'a, ai tun da aka ɗaura aure ke matarsa ce, matarsa ne. Idan baki da lafiya, sai ranar girkin ki ne zai kai ki asibiti?
Gaskiya.
Idan larura ta same ki, sai ranar girkin ki zai miki? Me yasa ba ku aunawa ne kuna dubawa? Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wai idan aure ya mutu, wa ya fi dacewa ya riƙe yara? Shi wannan mahaifin ya ce sai an bashi, ita kuma ta ce ba za ta bada ba saboda yara ne ƙanana. Wa ya kamata ya riƙe wa yara?
To akwai hadisi ingantacce da Imam Daraqutni ya fitar da shi a cikin sunan ɗinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu ahqqu bi waladiha ma lam tatazawwaj. Mace ita tafi cancantan ta riƙe a ɗanta matuƙar ba ta yi aure ba. Kenan a nan shine wata mata ce, kamar yadda riwayar ta kawo, wata mata ce ta kawo ƙara irin wannan. An yi saki, sun rabu da miji, ana rikici akan ɗa gaban Annabi. Sai manzo Allah ya ce, ya yi hukunci, ya ce mace ta ɗauki ɗanta, amma fa in ba ta yi aure ba. Idan ta yi aure, to wannan haƙƙi na riƙe ɗa baya hannu, dan ba za a ɗauki ɗanka a kai shi gidan wani ba. Ina fata na da haka, ko dai ɗa ya dawo gurin ubansa, ko ya dawo gurin dangin uwa, ko ya gure dawo dangin uba. A wajen riƙe ɗa, dangin uwa su suka fi kusanci su riƙe ɗa. Ba ina nufin ƙarfi ba kuma, in ƙarfin dangantaka ne dangin uwa sun fi, amma min babin tausayi da hanana da jin ƙai, kamar gidan uwa sun fi kula da me, sun fi kula da 'ya'ya ɓangaren uwa sama da ɓangaren uba. Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, shi ma yana kan wannan ra'ayi, yana kan wannan fahimta cewa mace ita tafi cancantan ta riƙe ɗanta kafin ta yi aure. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya yi magana akan wannan hadisin, ya ce wa hadal hadisu ya dullu, wannan hadisin yana nuni akan cewa mace ce take da cikakken yanci ta riƙe ɗanta bayan aure ya mutu idan an samu rabuwar aure. Ya ce wa hada ma la yu'rafu fihi niza, wannan abu ne da babu amma san jayayya ma akai ba. Ibn Qayyim ya ce a lokacin su ba a san jayayya ba, kawai mace kullum ita take riƙe ɗanta. Kuma wannan hukuncin shine Umar ibn Khattab ya yi hukunci a lokacin mulkinsa, idan an yi aure an samu jayayya, a mace ce take riƙe ɗanta. Kuma duk kotuna na musulunci akan haka suke tafiya, a mace idan an rabu ita take riƙe ɗanta ko ɗiyarta. Amma akwai sharuɗa kafin mace ta riƙe wannan. Malamai suka yi sharhin hadisin suka ce labudda an takuna muslima dayyina, ta zama mai addini, musulma kuma mai addini. To idan har mai gida ya lura cewa matarsa da ya sake ta ba ta da addini, to zai iya riƙe ɗansa, saboda ba za kuma a bari ta lalata addinin yaron ba. Ko kuma aka fi samu mace ba ta da kamewa, mai bin maza, mai bin maza, ko tana wasarere da tarbiyyar yara, ko ba ta kai su makaranta, ko ba ta kula da lafiyarsu, irin waɗannan matsaloli da miji yake da dalilai, to in an je kotu sai ya gabatar da su alƙali, alƙali kuma ya ɗauki ɗansa ya bashi. Amma in dai da zaman lafiya, Tana da addini, tana da mutunci, tana kamewa, ya ɗauki nauyin ciyar da yaronsa da maganin yaro da abincin yaro da kuɗin makarantar yaro da komai. Inda kai ka haife shi naka ne, a bar wa uwa ta ci gaba da ainihin wato riƙewa. To shi ma wannan sharaɗi na biyu sai in yaro ne ƙarami. Amma idan yaro ya kawo mumayyazi haka, ya ɗan yi wayo, to ana iya ba wa yaro zaɓi. Ana iya ba wa yaro zaɓi. In yaro ya ɗan girma haka, to sai a ba shi zaɓi, saboda akwai hadisi ingantacce: inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama khayyara gulaman baina ummihi wa abihi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a cikin hadisi sahihi da aka kawo rikici tsakanin uwa da uba, waye zai ɗauki ɗa? To yaron da yake ya kai mumayyiz ne, sai manzo Allah ya ce zaɓi ɗaya a cikin su. To wani lokacin sai alƙali ya bada dama ya ce yaro ya bi. To amma da yawanci, injiniya, yaran yanzu nan fa inda za a ba su zaɓi fa uwarsu za su bi, wasu musamman idan ƙanana ne. Wasu kuma za su bi ubansu idan uwar ba ta da kirki. Don haka asali dai mace ita ce za ta riƙe 'ya'yanta idan ba ta yi aure ba, sai dai inda wasu matsaloli. To wannan kuma sai a je gurin alƙali ko a je wajen malamin addini ya fitar da hukunci, sai miji ya ɗauki 'ya'yansa. Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan suke cewa mutum ne yana da mata huɗu da yara 10, yana da gidaje guda uku, sai ya ɗau gida guda ɗaya ya ba wa yaron babban ne ko dai ɗaya daga ciki ya ba sa kyauta, sauran taran kuma bai ba su ba. To baban ya rasu yanzu. To wanda aka ba gidan sai ya ce gida fa nashi ne, kuma ya ce yana da gado ma a sauran gidaje guda biyu. Shine ake neman fatawan malam.
To na farko dai, Allah ji kan wannan uba, ya yi kuskure, ya yi laifi. Haram ne, haram, an ji ko? Haram ne uba ya ware ɗansa guda ɗaya a cikin 'ya'yansa guda kaza ya ba shi wani kyauta, ko gida ko mota ko jari a kasuwa ko wani abu. Haramun ne, iyaye ku ji da kyau. Irin wannan kisan ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wani sahabi ya ɗauki wata gona ya ba wa ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Sai ya zo wajen uwar yaron yake cewa, ki shaida, a cikin 'ya'yana wasu wane na ba wa wani gona. Hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, yana nan cikin Umdatul Ahkam. Matan nan, sahabiyan nan, take cewa, ka sanar da manzon Allah cewa ka ɗauki gona guda ka ba wani cikin 'ya'yanka? Ya ce a'a. Sai ta ce, to ni ina ba da shawara ka tafi gurin manzon Allah ka sanar da shi cewa ka ba da gona guda wa wani daga cikin 'ya'yanka. Kai tsaye da ƙarfin gwiwa, yana ganin cewa ma ya kamata a bashi tukuici a yaba masa. Ya ce, ya Rasulullah, na wari ɗana jikin 'ya'yana na bashi gona. Manzo Allah ya ce da shi, a kulla waladika na haltahu? Yanzu kowane ɗaya a cikin 'ya'yanka ka bashi gona? Sai ce a'a. Ya ce wannan kaɗai na ware na bashi gona. Manzo Allah ya ce, tashi ka tafi ka bani guri, fa inni la ashhadu ala jawrin, ni bana yin shaida akan zalunci. A wata riwaya annabi ya ce, fa ashhid ala hadha ghairi, ka je wajen wani ka ya maka shaida, ni dai ba ni ba. Daga nan malamai suka bi da hukunci, ba a ware wani ɗa ko dan biyayyansa, ba a ware wani ɗa ko dan an fi son sa ko dan an fi son uwarsa, a ware ta dukiya ta uba. Dukiyar uba ta 'ya'ya ne gaba ɗaya. Yanzu irin abin da ake kawai sai a ɗauki gida a ba wani cikin yara. A'a, wallahi sai dai ya saya, ko dai a bashi bashi, ko a sai mota a ba wani shi, sauran kuma a ƙyale su. Wannan duka bai halatta ba, kuskure ne. Muna fatan mutane kuma iyaye za su yi ƙoƙari su kiyaye. To yanzu ya za a yi? Wannan kyautar ba ta yi ba. Gida ku cire shi ku tsunduma shi cikin gado. Ku gaya wa yaro ya yadda a je a yi wa ubansa azaba ranar tashi alkiyama akan wannan gida, ya ci gidan. Babanka ya yi kuskure, ba za ka neman masa sauƙi a wajen Allah ba? Ka mayar da wannan gida Gida ba naka ba ne, dan babanka ya yi hukunci ne akan kuskure. Kuma idan ka ci gaba da riƙe wannan gida, ka tabbatar ka jawo babanka sai an mai azaba, saboda ya yi zalunci tsakanin 'ya'yan shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da haka abin da ya fi dacewa, a mai da wannan gida cikin kayan gado, sai a raba musu equally, kowa a bashi ya kwashi rabansa. Abin da ya kamata a yi kenan. Idan kuma ya ƙi yadda, shikenan, za a iya kai shi kotu, alkali na shari'a ya masa hukunci. Wallahu a'lam.
Yanzu ya ma ƙi yadda, ya ce shi sai an ma raba gadon da shi, raguwan ma da ya ragu.
Su kai shi kotu.
Takardun wai suna hannun shi.
Ko ai kotu tafi ƙarfinsa.
Shikenan.
In dai alƙalin shari'a ne, in dai alƙalin shari'a ne, ba zai zartar da wannan hukuncin ba, dan shi kansa uban an zalunce shi, dan ba a nuna masa tausayi ba.
Ba 'yan Najeriya ba ne gaskiya.
Yawwa.
Da sa akwai shari'a court ɗin a can.
To In babu, sai su tambayi malaman addinin Musulunci, za su gaya musu. Wani malami na Musulunci zai musu bayani. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wai aure aka yi, miji yana Saudiya, matar tana nan Najeriya, sai ta same shi a can Saudiya. Shine ake tambaya auren yake. So da wai akwai wata fatawa da suka ji kamar kun bayar a wani gari ne ko a Nasarawa ne, ta rikita su dai, mutane sun ta bugowa suna bayani kamar auren intanet, wai auren online. Aure ne aka ɗaura dai ba su haɗu ba. So
To ai ba a faɗa abin da na faɗa ba. Ni bayanin da na yi cewa ne daga cikin abubuwan da mutane yau suke a wannan zamani na rashin mutunta aure da rashin kimanta aure. Mutum bai ga mace ba, bata gan shi ba, a hoto kawai. Kawai su je su ɗaura aure, babu kima a ciki. Abu na biyu, ba a tuntuɓi iyaye ba.
A ba wannan. Ok, ba shi ba ne.
Eh, shi na bayanin ni bayanin abin da ne. Da auren da aka je aka ɗaura babu wali a ciki, bai yi ba.
Eh, wannan ba shi.
Yawwa, saboda an haɗu a waya kawai aka je na aure ki da akwai wanda aka faɗa kawai kawai kamar da wasa, ke nawa ne sadakin? Kaza ne, ba ni kaza, kawai ya tura mata shi, shikenan, ya ce kawai ta zama wai matarsa. Jahilci da mutane suke a duniyan nan, malam, ciwon ya isa. Don haka amma yi misalin dan ta gan shi, watakila ko ta gan shi ta waya din, ya ganta, iyaye sun je sun yi magana, ya tura iyayensa, ita ma ta tura nasu, aure ya yi mana.
Yawwa.
Eh, aure ya yi, ba mu taba cewa bai yi ba, amma dai babu kimantawa a ciki, sai dai larura watakila. Amma ya kamata ya taso ai ya zo ya ganta, ita ma ta gan shi. Kuma yawanci irin wannan ana zuwa a samu akasi. Me dalili? Ana ba da hoton ƙarya. Kuma yanzu mutum in yana so zai waya da yarinya, zai iya waya da ita, wallahi ya ga kamar ga yadda take, ta mai da kanta kamar baturiya, kuma baka kirin take, ta mai da kanta mai fasali kuma ba ta da fasali. Haka idan har iyaye sun zauna da waliyai, an ba da sadaki da komai, ya halatta. In ko ba su yi ba, to magana tana nan, aure babu shi. Na.
Allah ya saka da alkhairi. Wai wata nurse ce tana da ƙwarewa aiki a harkar yara. So da aka haifi yaro, to an ɗaure cibiyar da zare haka, sai ta canza, akwai wani clip, wani abu na roba haka, sai ta sa a cibiyar yaron. To ya aka yi, sai abin ya cire daga baya, har jini ya ta zuba, yaron da ya mutu. Shine ake tambaya za ta yi kafara? Sannan itan dai duk da haka, akwai lokacin da wani mara lafiya ana sa mai abinci ta hanci, ana sa masa kunu ne ko wani abu, sai ta zo tana haka dai za ta sa, ya ƙi shiga. Sai wata a gefe mai jinyar tashi take ce mata, ai ga yadda ake yi. Sai ta karɓa ta matsa abin haka da ƙarfi, yana fita kuwa sai jini ya fara zubowa, shi ma dai mutumin ya rasu. Shi ne ake tambaya, su biyu ne za su yi kafara ko yaya, da wancan da wannan, duk dai ita ce.
To abu na farko dai shine, duk abin da likita ya zo yana yi wa mara lafiya da sunan taimako ko ba shi magani, sai Allah ya kawo ajalinsa, ba za a ce likita ya kafara ba. Misali, mutum bai da lafiya, yana da ciwon suga ko hawan jini, likita yana kan bashi magani sai ya mutu, ba likita ya kashe shi ba, ajalinsa ne. An fahimci wannan? A gane cewar In dai likita ne yake ba mutum magani, yana kulawa da shi, ya mutu, to ba za a ce dan saboda likita ne yake masa magani ko yake masa aiki ya mutu, likita sai aka fara ba. In haka ne, duk likitocin da suke tiyata ko suke operation za su yi ta kafara kullum kenan saboda mutuwar marar lafiya. To amma abin da malamai suke faɗa shine, duk likita da yana yi wa wani aiki sai aka samu mutuwa, to ba a tabbatar wa da likita ya kashe mara lafiya. Su 'yan uwansa likitoci ko hukumar lafiya ita ce za ta ba da sakayya, sakamako cewa wannan akwai negligence. Me zan ce negligence da Hausa? Sakaci ko me?
Sakaci.
Akwai sakaci ko rashin kulawa. Lalle wannan sakacinsa da rashin kulawansa shi ne ya sababin mutuwan nan, to ya zama qatlul khata. Shi ma fa ba kisan gangan ba ne, don bai yi niyyar ya kashe shi ba. Amma idan hukumar lafiya ko hukumar asibiti ko likitoci suke gaba da shi aka ba da rahoto amintacce cewa lallai wannan sakacinsa da wasansa shi yasa wannan ya mutu, to zai azumi, zai kafara. Ya zama hukuncin qatlul khata, kisa ne na kuskure. Wannan kes na farko. Kes na biyu, wancan wanda ta zo ta danna wa yaro, ta cusa wa wani yaro wani abu irin wannan.
Babban sirinji ne.
Babban sirinji ne aka matsa. To shi ma nan abin da za a duba, shin wannan wanda ta yi wannan aikin ta ce bari nuna miki, shin aikinta ne? Ɗaya kenan. Idan ba aikinta ba ne, kina unguwar zoma ko kina mai shara ko kina wata abu nan, ba aikin ki ba ne, ba likita ba ne, ba ki aka ce ki ba ki kai, to wannan qatul khata ne, sai sun yi kafara.
Nurse.
Ina fata ana fahimta. Wacce ta farko wadda take idan aikinta ne normal, to ai ita ta yi bai ba, ai bata kashe yaron ba. Ka fahimta? Ba ita ta kashe yaro ba, tunda ai ita a lokacin yaro lami lafiya. Wannan ta biyu da ta karɓa ta ce bari in gwada miki ga yadda kai, ta je ta danna masa ta kashe yaro, to ita ce za ta yi kafara. Shi ma kuma ba kisan ganganci ba ne, don ba ta yi niyyar kashe shi ba, sunansa qatlul khata. To a nan gurin, a irin waɗannan matsalolin suna faruwa da yawa, akwai buƙatar dole malaman addini a rinka sa su a cikin waɗannan al'amura da suke faruwa a harkoki na lafiyar mutane da asibitoci gaskiya. Sannan kuma wannan yana nuna mana wasarere da rayukan mutane da ake yi haka kurin. Mai shara ta zo ta ce za ta karɓi, mai shara a asibiti ta zo ta ce za ta ɗaura wa mutum ruwa. Yanzu ka san akwai asibitocin da masu gadi ne, akwai guraren da masu mai gadi fa sai a ɗaura wa mara lafiya ruwa. Ni na gama duty na, gaskiya tafiya zan yi, kai wane wane idan yayi ka cire masa. Wannan ai ganganci ne wallahi da wasa da rayukan mutane. Kuma yawanci ba wai suna yi ne da ilimin hukumar asibitin ba, ha'inci ne irin na malam Bahaushe ba Fulatani kawai. An ɗaura masa ruwa, ruwan nan bai zai ƙare ba sai 12:30, shi kuma lokacin tashin 12 ne. Da kawai sai naɗa jakarta ta tafi. Da Allah idan lokacin ruwan nan ya kawo ƙarfe kaza, ka je ka cire masa, ya je ya fusge ko kuma ya je ya bacci ya kama shi, bai cire masa ruwan ba, wani abu ya zo ya faru. Ko kuma ɗaura ruwa, akwai likitocin bakin titi, akwai 'yan kemis kemis, ba likitoci ba ne. In banda ma tsabar rashin kulawar gwamnati ba da wasa da rayukan mutane ba, wai kawai yanzu fa kowa sai ya buɗe kemis kawai yana sayarwa. Yanzu nan din da nake maka fata wannan, ina ba da fatoyi abu nan, in na ga dama gobe dai ka gani a kemis wallahi, in dai a Najeriya ne ƙwarai kuwa. In na buɗe zuwa a ce mala ashe ka buɗe kemis, a alhamdulillah. Kuma ni ba tarihi ban taɓa zuwa na je ne na karanta pharmacy ba, ban iya karatun rubutun likitoci ba. Rubutun likita ba ƙaramin dan boko ya iya karanta shi ba. Dan likitoci yawanci, wani ya ce a likitoci yawanci ba su iya rubutu ba ai. In ji wani da faɗa ba, ba ni na faɗa ba. Ya ce watsatsale ne rubutunsu. To kuma ilimi ne a gaggauce suke farfar farfar sun rubuta, amma wanda i karanta ya sani. To saboda ƙasar babu gwamnati mai ƙarfi da take kula da hukukun mutane, in ma akwai ta, ina faɗin wannan don su yi ƙoƙari su ji tsoron Allah su gyara. Mulki ba wasa ba ne ba. Kowa ya zo ya buɗe kemis kawai, mai kemis kawai sai ya zo ya shimfiɗa gado fa kawai yana ɗaura mutane ruwa. Da ka zo kana miƙa kana sanyi yake damun ka, sai ya ce kwanta a ɗaura maka ruwa.
Zazzaɓi ne, jonte ne ya kama ka. To wataƙila kuma ba matsala a ɗaura mai ruwa ba ne ba. Wannan sanannen abu ne a ƙasar nan, sai dai mu ki gaskiya, sai dai mu ki faɗa. Ba a mutunta harkar lafiya da yawa a ƙasar nan. Wasu da yawa ana kashe su wallahi ba a sani ba kawai. Duk wanda ya zo da abin da ba nasa ba, wallahi sai Allah ya kama shi. Kuma duk wanda ya zo ya shiga harkar da ba iliminsa ba, wallahi tallahi, Allah shine shaida, wallahi sai ya zo daga ra'ib, kuma Allah bai zai ƙyale shi ba. Haka ka da gani kemis, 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 kemis ana ta budewa. Ba kawai wani fa kanin matarsa ma zai ɗauko ya ce, "Kai, na buɗe kemis, zo ka riƙe mun." Kawai abin da ya dame shi kuɗi. To wanda bai je makaranta ba, ya za a iya gane karatun rubutun likita? Sannan ya za a yi kawai duk wanda ya zo ya ce wani in ya zo, wallahi malam, mutanen mu kawai cewa zai ya ce cewa zai, kuma kowane mai kemis fa dakta ne. Haka ake a ƙasar, sai a ce dakta, sai ya ce ya na'am. Wani ma ɗan rigima har zuwa ke kira ta abin likitocin nan, ko ina bai je ba, ko health technology bai yi ba. Wannan bai da kyau wallahi. Ina faɗin wannan ne saboda ina kishin al'ummata, ina kuma kishin ƙasata. An ci gaba a duniya, amma mu muna mai da kanmu baya. Bai kamata a bar wanda ba su da ilimi ba su zo suna shiga cikin harkar nan. To wata ne ta je irin wannan, kawai ta je ta buɗe kemis, ita ma ta je ta danna wa wata ruwa, bayan ya ƙare ta da afkawa. Abun sai yake ta multiplying, yana ta ƙaruwa, ciwo yana ta ƙaruwa, ta samu matsala. Sai ce to dai wannan aiki ita gaskiya ya fi ƙarfinta, kawai abin da za a yi a kai shi. Ana zuwa likita ya duba ya ce, wa ya sa wannan ruwan? Ba su ma san wani irin nau'in ruwa ne ya kamata su saka ba fa. Aka danna mata, kafin a karɓar mamacin ta mutu. Sai likita ya ce, to ni kun kashe shi, dan wannan ruwan da aka sa ba ya kamata, bai kamata a sa masa kaza ba, kuma lita kaza ya kamata a sa. Kuma zuwa malam daidai da zuwan ruwa fa in an sa wa fa likita ne kaɗai yake iya ganewa fa, sai wanda aka koya ma iya wani irin ɗiga ya kamata yi, saboda akwai ruwan da directly zuciya yake buga, kamar yadda likitoci suke gaya mana. To amma ba a kulawa da haka, mutum sai ya je asibiti a kwanta, ko ya je wani kemis a ce wallahi na je ma a kemis zan gwar an daura min ruwa. A je a sake shi, ana mai da shi gida da daddare, sai a ce ai jiya Allah ya masa rasuwa, kuma kashe shi suka yi. Ya kamata a ji tsoron Allah a gyara wallahi. Ina faɗin wannan, gwamnati wajibi ne, ban sani Ministry of Health ne za su ɗauki wannan gabaran ko wace hukuma ce kamata abu a caje su gaba ɗaya, kowa ya zo da takardarsa shaidar ya karanta wannan abin. Amma haka kawai abin nan, yanzu mutum zai buɗe asibiti, ina ce sai ya bi wasu procedures, sai ya bi wasu stages, sai an yi bincike, sai ya zo da certificate, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. A ƙi a kai mutane asibitocin da ya kamata, kawai sai a je ana ta abin. Kuma da ciwo da gyambo, kowa ma ya iya gyaran gyambo. Wataƙila ya je ya taɓo wani ciwo, wataƙila almakashin ma da jini a cikinsa, wataƙila abubuwa dai ba. Da haka ina ba da shawara, dan Allah a gyara waɗannan abubuwan, a daina yi. Yanzu wannan tambayan da kai ai yana reflecting irin yadda al'umma ta take rayuwa ne. Ma'aikaciyar lafiya ta zo tana abu bai ba, haka kurin wata 'yar shara ba niki ga yanda ake ta bunka masa, aka sa sirinji aka tusa abun, aka kashe dan mutane. Yanzu wannan ilimi ne kuma daidai ne? Ya kamata a hukunta su wallahi, a ɗau mataki a kansu. Allah ya gyara mana. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu. To idan uwar gidan ba ta nan, ko da ita amaryar ta je wajensa, ba zai mu'amala aure da ita ba. Sai dai ya ce ko ta nema ba zai ba, sai ya ce wai don Allah ta yi haƙuri. Har umra ma dai suka ya tafi da uwar gidan ta je umra, shi yana zaune a garin, amma ƙememe ya ƙi alaƙa aure da ita. Wai sai idan ta dawo ne kuma sai ya neme ta. Shine take tambaya, ita ma za ta iya ƙaurace masa?
Wannan fahimtar ta kuskure ne, ba daidai ba ne. Ai ba a rabon kwana idan mutum baya nan. Duk macen da ta yi tafiya ta bar gidan miji, rabon kwananta ya faɗi ai. Duk macen da ta kama hanya ta tafi bata nan, to wacce take cikin gida ita ta ci kwana. Da haka idan miji, ba ni sunan shi, ya zo ya raba miki kwana, yar uwarki bata nan, wannan ya shiga kinki.
Shi ba rabon kwanan yake ba fa.
A to, idan ba rabon kwana ai ka ce idan ba ta nan.
Eh, sai in ba ta nan ne.
To gaba ɗaya ma kenan alaƙar daina.
Eh, alaƙa dainawa yake.
Tab, subhanallah. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ya yi mummunan fahimta ne, ta nemi malamin addini ta haɗa shi da shi a masa bayani. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Abu na biyu, maganar ƙaurace masa da bai da buƙatar ki, to me amfani ki je wajensa?
Wai idan ta dawo din ne.
Idan ta dawo, a ba daidai ba ne. Ya yi kuskure, ke ma za ki zo ki kuskure, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. A je a samu malamai da suke kusa da ku, ko a kira malami a waya a gaya masa dan aiwa mai gidanki bayani. Watakila tsoron Allah ya sa yake yin haka da tunanin cewa yana ga kare shiga haƙƙi. Na'am, amma fa ba daidai yake yi ba.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shekara 3 yana soyayya da wata yarinya, yana da niyyar aurenta. So ya gabatar da ita daga iyayenta, iyayen shi sai suka ce za a yi bincike a kanta. To wai sai aka samu labari mahaifin yarinyar ba mutumin kirki ba ne, yana da ɗabi'ar neman maza. To yanzu sun nuna rashin goyon bayansu. To shine yake neman shawarar malam a wannan lamari. Ya halatta a hana shi auren yarinyar saboda abin da mahaifinta yake aikatawa? Ya ce kuma yanzu bai san ma ya zai faɗa mata ba, ba zai iya gaya mata wannan magana ba, kuma za ta ga ma kamar dai ya yaudare ta ne. Yanzu ya zai yi?
To, na farko dai shine a ku samari yara matasa, ya kamata ku sani cewa iyayenku suna da haƙƙi su muku zaɓin surukan da za ku aura. Uba da uwa suna da haƙƙin su yi wa 'ya'yansu zaɓin wani gida za a je a samu musu jikoki gaskiya. Da haka idan aka samu gidan da yake bai da tarihi mai kyau, masu mummunan tarbiyya, kai tsaye uba yana da dama ya hana ka kai auren nan. Kuma a wannan lokaci bai zama yaudara ba, sai a yi mata bayani a ce ranke daɗe, ki haƙuri, iyaye sun yi bincike an samu mahaifinki yana da 'yar matsaloli na ɗabi'ar kaza da kaza. Kawai a gaya mata ko a yi mata jirwaye da kaman wanka. Idan kai wa iyayenka da'a a wannan ka kyauta, kuma Allah zai maka albarka, kuma suna da hujja mai ƙarfi, saboda gidan yana da kyau a shari'a mutum ya zaɓar wa kansa gida mai kyau, mai tarbiyya, mai addini, kamar yadda malamai suke faɗa. Don akwai abin da malamai suka ce sai ka bincike halin uba kafin bincike halin uwa idan za ka yi aure. Har ma wasu suka ce ma a bincika shin uban nan ma yarinyar nan ubanta yana zuwa jam'i, ubanta yana ƙiyamun laili, ubanta yana azumin nafila. Akwai malaman da suka faɗi wannan. Uwarta tana da mutunci, uwarta tana bin mai gidan, uwarta tana kula da dokar aure. Duk wannan akwai shi a shari'a. To ya mutum zai zo ya tafi neman aure ko da yarinyar ita mutum mai kirki ne, amma iyayenta suna da mummunar tarbiyya? Idan iyayenka suka hana, ba su yi laifi ba. Janibi na biyu, idan kuma kai ka auri yarinyar a haka, tunda ita ba ita take yin laifin ba, a ra'ayinka a shari'ar musulunci ba haram ba ne. Ban sani ko ana fahimta. Idan muka duba janibin yarinyar, ya yarda da yarinyar mai tarbiyya ne, shi kuma ya ga yana son ta a haka ɗin zai aure ta, kasancewar ba laifinta ba ne, laifin ubanta ne, tunda matarka ne wannan, kuma in ka je ka aure ta ba za a ce ka aikata haramun ba. Amma dai ka bi iyayenka, yana da kyau ka kula da abin da suka gaya maka, saboda ba daɗi ne a zo a ce an zo surukanka an ce ga yanda ɗabi'a surukanka suke, ba daɗi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne zai ƙara aure, alhalin ita ma baya biya mata buƙatunta kuma baya sauke mata hakinta na aure. Wai kullum sai ya dinga nuna mata cewa wacce zai aura ɗin fa ta fi ta komai da komai. Ta ce tun ba ta cin zafin hakan har yanzu ya sa mata tsanar yarinyar. Kuma ta yi tunanin idan ta amince zai dinga ganin mutuncinta kuma ya dinga biya mata buƙatunta. To yanzu dai ji take kamar ta haƙura da shi, shekarar su 5 da aure, shine take neman shawarar malam.
Na farko dai gaskiya ba daidai ba ne, cin mutunci ne kuma shiga hakki ne. A namiji ya zo yana neman wata da aure yana zagin matarsa da yake tare da ita. Wai ka buɗe baki ka ce wai ai a matar da kake nema ta biyu wai ta fi ta farkon da komai da komai.
Ba daidai ba ne. Kaddara ma ta fita, ai ba sai ka gaya mata ba. Cin fuska ne wannan, kuma ba daidai ba ne. Mijinki ya yi kuskure, kuma abin da ya yi ba daidai ba ne. Dole kuma ke a matsayinki na 'yar adam ki ji kin tsani matar, saboda matar da za ta zo ta yaye miki gwamnatin ki, matar da za ta zo ta cutar da ke, ta ƙwace miki miji, ki wayi gari ma wataƙila ki zama mai gadin 'ya'ya ne kawai. Ai dole ki ji ba kya santa, ai dole ki ji bacin rai, dole ki ji damuwa. Ina so ka gane wani abu guda: akwai wani abun da ɗabi'ar ɗan adam ne, ba za ka iya hana shi ba.
Gaskiya.
Yanzu misalin ka ɓata wa mutum rai, ka ce kuma kar ka yadda kai fushi, ba zai yi ba.
Ba zai yiwu.
Ka yi wa mutum abin da yake ba daidai ba, kuma ka ce a haka ne. Da haka ba za mu hana ki fushi ba. Yawwa, ba za mu hana ki fushi ba, dan da ba dan mutum yana fushi ba, ba zai iya mai da martani in an masa ba daidai ba. Bai kyauta ba mijinki abin da ya aikata kuskure, ya kuma yi laifi. Amma ni shawarar nake baki, kakki bari yarinyar da bata zo ba ta kore ki a gidan mijinki na aure. Wataƙila in ta zo ɗin ma ba zaman lafiya za su yi ba, gidan zai dawo hannunki. Ki ci gaba da jurewa, ki ci gaba da gaya masa ya daina miki abin da yake gaya miki. Ki ce ka daina a wulaƙanta ni. Akwai wani kes da aka kawo mini kwanan nan, shi ma ita yarinyar ta ce mijin yana ta faɗa ai baya son bata, tana da bala'in kishi. Sai na ce, kina da kishi, me yasa ke? Ta ce, eh wallahi malam, body shaming ɗina yake. Body shaming shine miji ya kalli mace ya ce busasshiya kawai. Body shaming, dubanki baki da kaza a jikinki. Body shaming yana duba gangan jikinta, yana kunyata ta da shi. Baki da kiba, ko kibanki yayi yawa, ko kina da manyan abu kaza, ko yatsunki ba su da kyau, ko kuma bakinki kaza ne, ko body shaming. Ta ce, malam, yaya za a yi yana tare da ni, ya aure ni, yana body shaming ɗina, kuma ya je ya ɗauko mini wata yana nuna ban da komai? Ta ce, me amfanin zama da shi? Ta ce, daga nan na ji ya fita a raina. Ni ma tun da Allah ya yi ni haka Allah ya yi ni, ya zo yake wulaƙanta ni. Ni ba ƙazanta nake masa ba, ni ba in biyayya nake masa ba. A haka ya ganni ina siririyar ya aure ni, a kai ganni, dan me zai zana body shaming ɗina saboda ya samu wata budurwa da yana ganin ta fi ni wata halitta? Ta ce, ba zan zauna da shi ba, na gaji da shi. Ni ma kamar yadda ke body shaming ɗina, ni ma ba na son sa. Ni ban ce bai da kyau ba, kuma ni ban ce bai da kaza ba. Ta ce, ba zan zauna da shi ba, shi kaɗai ne namiji. Kayi? Ya ce eh, ya san yayi. Na ce, to don me yasa za ka yi? To maza suna wannan kuskuren haka kurin da mutum ya fita yana neman wata budurwa ya ganta a titi, ya zo na body shaming matarsa, yana wulaƙanta ta, yana tozarta ta. To wannan din ma kaga irin abin da yake faɗa kenan. Suna zaman zaman sun yi shekaru da 'yan 'ya'yansu, ya gama cin moriyarta, an gama buga ganga, za a fasa ta kenan. Kaga nan ba daidai ba ne. An sha mangoro an tsotse zaƙinsa, za a wullar da ba wannan wallansa. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Amma shawara ta, ki dan ƙara haƙuri, kada ki bari ta kore ki a gidanki bata zo ba, raunin yayi yawa. Gwanda ki bari in an zo auren ku buga.
Ƙwarai kuwa.
Ku buga, kin gane? Ki ci gaba da kwalliya da gyaran jiki da riƙe mijinki. Yana miki wulakancin, ki sha kukanki, amma ki biyayya. In Allah ya sa da ke ce a sama, wataƙila gidan ya dawo hannunki. Ina jiya miki tsoro saboda in kin zo kin kashe auren kin tafi, kuma ya auro ta zo ta wulaƙanta yayanki. Daga baya ki zo kina buga waya ki ce ke gwanda ma fa ki koma a haka din ku je. To a gwanda ya ɗauko ta ku buga sosai. Allah ya mana afuwa. Ba fa cewa ne ku buga ku faɗa ba. Ka fahimta?
Ta fahimta.
Yawwa, kai nake nufi.
Na fahimta ne.
To yawwa, mu je.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan suke cewa wai menene hukuncin auren wanda aka haifa ba ta hanyar aure ba?
Ba laifi, za a yi aurensa. Shine da Bahaushe yake cewa wai shege ko? To na farko dai shi malamai suna cewa me laifinsa shi? Mutum ne kawai ya wayi gari ya gan shi a duniya, da aka bincika sai aka ga da uwarsa ubansa sun yi lalata ne aka aure shi, aka haife shi. Shi a karan kansa bai da laifi, sai dai malaman fiqh suna cewa yana da ƙarancin daraja a cikin mutane. Saboda me? Saboda hanyar da ya fito ba hanya ce amintacciya a shari'a ba. Amma wanda yake dan shege In yi sallah Allah zai karɓa. Amma wasu abubuwa masu muhimmanci, masu daraja a shari'a ba a naɗa shi, kamar limanci ko alƙalanci. Malamai suka ce ba za a naɗa shi ba saboda wani abu ne mai kima da daraja, amma a karan kansa ya halatta aure shi. To idan ba aure shi ba, shi sai zauna bai aure ba?
Ko mace ko namiji duk.
Ko mace ko namiji duka ba su da laifi ai, kawai mutum ya tarar da kansa. Yanzu wani kes da aka kawo mini, kai abin tausayi, inna lillahi wa inna ilaihi. Mukan faɗi irin wannan ne saboda iyaye su kiyaye mutunci. Malam, wata yarinya ce malam, mai addini, mai addini, mai addini. Allah ya sa tana da addini, ta haddace Qur'ani, ta yi karatu, ta yi komai. Amma kawai tashi ta yi ta ganta a hannun uwarta. Ta yi, ta yi uwarta ta gaya mata waye uban, ta ki faɗa. Hankalinta ya tashi. Kuma wannan abun ga hijabi, ga niƙabi, ga mutunci, ga komai, amma wallahi malam, da an zo aurenta sai a tafi. Ka san makota kuma malam, makota kan yanzu akwai munafurci. Da alhaji ya zo da mota sai a ce, "Alhaji, na gajiya?" "Lafiya galau, alhamdulillah." Ya to ya ƙoƙari alhaji, ya kasuwa dai? A lafiya. To sannu dai, alhamdulillah. Alhaji, wajen wance ka zo ne? Eh wallahi, alhamdulillah. Oke, tana nan ne ko ba ta nan? Alhamdulillah, a tana nan, tana zuwa. Alhaji, ka dai san ba ta da uba ko? Sai alhaji shi, me kace? Shi ai ba ta da uba. Makoci ne zai fito ya gulmata wannan, ya gama biyan bukatarsa fuf sai ya tafi. Alhaji da ya zo ya ba da ɗan kuɗin zancensa, bai zai ƙara dawowa ba. Yanzu irin wannan, dan me yasa mace za ta je ta lalata, ta zo ta haifi 'ya'ya su zo su gagara auruwa? Wani shi kuma malamin islamiyya ne ma, ya haddace, yana limanci ma, hadda limanci. Yayi yayi uwarsa ta gaya masa ina uban shi. Yaro ya haddace Qur'ani, yana da nauyi a cikin mutane, amma fa bai san ubansa ba. Yace, "Umma, ki dubi Allah, ni ina ne ƙauyen mu ne kam?" Ku dinga jin wannan abun fa saboda me? Dan ku gane illar zina, dan ku gane illar mutum ya je ya lalata da mace ya samar da ɗa ko ɗiya, ka jefa ɗanka cikin bala'i bayan ka mutu. Isha hajiya, dan Allah ina ne ƙauyen mu? Ni in ubana ma ya mutu ina so in ga ƙannan ubana. Ba amsa. Ya buga, ya buga, malam, matan nan ya ce shi a cikin gari yake, shi a wani ƙauye, shi a wani local government yake? Saboda ya ce ya yi girman da dole yana so ya ga dangin ubansa. Malam, ka duba amfanin auren musulunci. At least mutum zai sha'awar ya ga su waye dangin ubansa. Abin alfahari ne mutum ya ga waye yan uwan iyayensa. Mata ta gagara. Daga ƙarshe wani makoci ya kira shi ya ce, "Kai wani, kaga kai mutumin kirki ne, ba za mu ɓoye maka ba, mun ji abin da yake faruwa. Ka daina ɓata kanka lokaci. Gaskiya mahaifiyarka lokacin tana yarinta ta ɗan yau 'yan wasanni haka." Ya ce, "Ban gane wasanni ba." Ya ce, "A'a dai, ta dai wasanni shi gaskiya ta ɗan bu maza a ɗan lokacin ne ma dai aka samu kuskure aka same ka." Wayyo, oh, wayyo Allah, ya zai yaya zai yanzu? Waye ta cuce shi? Uwar. Da haka mata ku daina yi zina, bai da kyau. Maza ku daina yi zina, bai da kyau. Allah ya rufa asiri. Na malam.
Ya halatta kenan an zo neman aure mace ta faɗa ko namiji ya faɗa ya ce shi bai da uba, ko ka a ɓoye sai daga baya, saboda wata ta ce daga baya da aka sani sai mijin ya sallame ta.
Me fa? To wallahi ya danganta. A wani lokacin rashin faɗan akwai maslaha, amfani, saboda in za su yi ta faɗan kuma ba za su auru ba. Amma akwai wanda zai shahada ya aure ta a haka.
Yau saboda ita
Wannan ya fi kwanciyar hankali. In dai wani zai samu ya aure ta a haka, ya fi kwanciyar hankali. To amma idan zai bayu da in tana ta faɗan kuma ba za ta auru ba,
Ta ɓoye ɗin.
Ita ɓoye ai maslaha ce a karmakala da ta zauna ba ta yi auren ba fa.
Gaskiya.
Sai ta ɓoye, ba sai ta faɗa ba, a je a ci gaba. Idan abun ya bayyana, a san yadda za a yi.
Allah ya rufa asiri.
Shi amma wannan, ka san kullum za ka bada fatawa kana duba maslaha da mafsada, menene amfani, menene cutarwa. Na farko dai, in bata faɗa din ba aka yi auren, ai auren yayi.
Aure yayi.
Ba sharaɗi bane, ba dole dole bane idan za ka auri yarinya sai ka san ubanta, sai ka gan shi ka sani. Kuma ba aka ce in baka san shi ba auren bai yi ba. Amma dai yana da kyau ka sani, yana cikin complementaries.
Ko ba ka ba ne ba? Ka fahimce ni? To amma idan ya zama rashin faɗan zai sa a scaling a wuce da sauransu, kuma babu wata damuwa, shikenan, sai a san dabarar da za a yi daga baya, maslaha ce. Idan kuma faɗan shine ya fi, sai ta faɗa ɗin. Wallahu alam, Allah kare mu.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da saurayi shekarar su 7, kuma yana da aure, amma har yanzu bai turo gidansa ba. Kullum sai ya ce wani abu yake jira. Kuma matar shi kullum cikin kiranta take tana zaginta. Tana cewa sai ta ga yadda za a aure mijinta.
Zance ya kare. A
To yanzu ta samu wani mijin da yake son ta, kuma a shirye yake su yi aure. Amma wancan yana cewa in dai har ta auri wannan bai yafe ba, kuma ta ci amanar shi. Kuma
Kada Allah ya sa ya yafe, kaji ko? Kada Allah ya sa ya yafe. Wannan wani irin mutum ne wannan, mara imani, mara tausayi.
Kuma hakkin sa sai ya bi ta.
Me hakki? Zaman da suke na halal ne, shekara 7 kana neman yarinya? Hauka ne? Ka gaya mata ta maza maza a ɗaura musu aure da wannan wanda ya bayyana.
Shikenan, tana ji ba insha Allah.
Yawwa, Ta yi maza maza, ki gaya masa kar ka yafe.
Shikenan.
Kar ka yafe, duk abin da ya baki ai halal ne. Duk abin da ya ɗauka ya baki, malamai suka ce duk wanda ya zo yana neman yarinya mace, ya ɗauki wani abu ya bata, a lokacin da ya bata ai halal ta karɓa ta ci ko? Da haka ba wani haƙƙi, baiwa ce ke da zai zaunar da ke shekara 7, matarsa tana zagin ki, tana cewa a ga yadda za a yi auren, sannan shi kuma matsoraci matsolo yana cewa wai wani abu, abin da yake jira kurin sakaci ne, ba zai iya auren ba. Ki zauna kina zaman bauta, in kika bari ma kika bata lokaci, ke ma kin zama su su su. Allah ya rufa miki asiri, maza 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 ki je ki auren ki, ki masa bye bye kawai. Tab.
Allah ya saka da alkhairi.
Ka fa gaya mata fa.
Za ta ji insha Allah. Mutum ne yake da aure, sai faɗa wa mahaifiyarsa zai ƙara wani auren. Sai ta tada hankali har ta sa da ya fasa. Bayan an sa rana.
To ita hajiya ina ruwanta za ta da hankali? Kishiya za a mata?
Lokaci ya tankaro, to shi kuma kawai sai ya aurensa a sirri har tsawon shekara 3 ba wanda ya sani. Amaryar da rana yake zuwa wajenta, ita kuma ta yarda da haka. To yanzu gaskiya tana so a fito fili a yi bayani.
Fasa kwai.
A fasa kwai, shi kuma ya ƙi. To shine da matar.
Na farko dai auren ya halatta.
To.
Duk wanda yake da buƙatar aure aka hana shi kuma ya ga yana da buƙata, ya je aurensa. Dama ai shi namiji ai waliyin kansa ne, zai zo a karɓi aurensa da kanshi. Duk wanda aka takure shi kuma ya ga yana buƙata, da ya je zauna ya barna, ya je ya yi aurensa. Aure daram da kam yana nan halal. Abu na biyu, shi damar rabon kwana ko ai da rana ko da daddare duk ɗaya ne ai. Duk abin da kika zaɓa kawai dai an san mabit a shari'a ana cewa kwana kwana kwana, saboda al'ada an riga an sani in an ce mutum ya kwana a gidan matarsa ya kwana daga yamma zuwa dare da sauransu. To amma kin sani yana da larura, yana da uzurin uwarsa ba ta so, kuma kika yadda kuka yi shekaru yana zuwa da rana kullum, baya zuwa da daddare, yana zuwa gurin waccan. Ba matarsa yake jin tsoro ba, uwarsa yake jin tsoro. Da kin ci gaba da yin haƙuri, aure halal ne, babu wata damuwa. Idan kuma kin damu sai an fasa, to za a iya fasawa kuma wataƙila auren ki ya fashe, dan ba mamaki uwar sai ta kashe auren. To sai ki zaɓa, ko dai a fasa auren ki ya fashe ya watse, uwarsa ta sa a kore ki, shikenan ki je ki kama zaman zawarci, ko kuma ki ci gaba da haƙuri har zuwa lokacin da zai sha hankalin uwarsa, ko kuma ku nemi manya ku yi musu magana, ku yi kewaye, ku gaya wa manya, ku ce a je a samu uwarsa a taushe ta, aure fa an riga an yi, wataƙila ma har an haihu an tara yaya.
Shekara 3.
Shekara 3. To a je a bata haƙuri, ko kuma ke ki je ki fasa kwan, ki je ki gaida uwarsa, amma in za ki tafi, ki tafi da dafaffun kajinki, farfesun kaji da biredi ɗima-ɗima irin na 3,000 3,000 ɗin nan. In Allah ya sa da kika dira a gidan nan kika sauka, kika gaishe ta, kika bata wannan, musamman inda wata 'yar atamfa kina da shi, ko in mai cin goro ne ki haɗa mata, ki mata abin arziki, ki ce na gaishe ki mama, ina gajiya, lafiya lafiya, alhamdulillah, na zo ne in gaishe ki, ni matar wance ne.
Sadaka ke ce.
Surukarki ce, ta gama zage-zagenta, kuma in kin tafi ta cinye kajinta, wataƙila ki samu sauƙi. Amma dai ya rage gare ki, mijinki ya yi iya ƙoƙarinsa don kada ya saba uwarsa a zahiri ta samu ɓacin rai ya je wannan aure, ya halatta. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai menene hukuncin kallon wrestling?
Me wrestling?
Wrestling kamar kokawa ce dai ake yi ta wasa.
An faɗi kalma ta Turanci, akram kalla, a rinka faɗa saboda ba kowa ne a nan da yake bin mu yake gane Turanci ba.
Yes, kokawa.
Yawwa. A malamai sun yi magana akan irin wannan wasanni, kokawa, dambe, waye waye da sauransu. Asali wasa na motsa jiki ya halatta. Yanzu ni da kai mu ci za mu yi wasan kokawa, ya halatta. Wasan dambe na motsa jiki, wannan ya halatta. Wasan tsalle ya halatta. Za mu yi ƙwallo, bal, don mu motsa jikin, mu motsa gaɓaɓuwan mu, duk wannan ya halatta. Wasan gudu, wannan duk ya halatta. Wasanni waɗanda babu saɓan Allah a ciki halal ne. To idan aka ɗauki wrestling a matsayin wasa, ma'ana kokawa a matsayin wasa kawai, common wasa ne, ba laifi mutum zai iya kalla tunda wasa ne kawai, babu wani abu na haramci a ciki. Amma duk wani wasa irin wannan sun kafa sharuɗa malamai yaushe yake zama haram. Na farko, idan akwai tsiraici. Lalle idan wrestling, kokawan nan ana akwai bayyana tsiraici, cibiya tana bayyana, cinya na bayyana, haram ne a kalla. Na biyu, idan akwai gambling, akwai caca a ciki. Wrestling ɗin da aka yi ta don caca, ana so wane ka da wane ya ci, shi ma haramun ne a karɓa a kalla. Na uku suka ce idan wrestling ɗin akwai zai tada faɗa na tsakanin ƙungiya da ƙungiya, an kada na wannan, waɗannan ba su yadda ba, za a yi faɗa, shi ma haramun ne. Na huɗu suka ce idan yana shiga cikin lokacin sallah, ba sa sallah akan lokaci, ko mai kallon ba zai sallah ba saboda kallon wannan abun, shi ma haram ne. Na biyar suka ce idan zai kawo faɗa tsakanin ƙabilu ko gari ko kulab da kulab, wannan duk haram ne. Kenan waɗannan abubuwa guda biyar da sauran makamantansu, da yau har na shida ma suka ce idan akwai cakuɗaɗɗe ne a tsakanin maza da mata a wurin, shi ma na haram ne. Kenan ba ita ko kawai ce haram ba, ba ƙwallon ne haram ba, ba kuma damben ne haram ba, waɗannan abubuwan da suka abaibaye ta, an gane ko, suka lulluɓe ta, shine yake haramta wannan wrestling ɗin. Kuma haka zaka iya ɗauka shi a dukkan wasanni gaba ɗaya. Allah ya gane da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa saurayinta yana yawan kawo mata maganar matarsa, yana ce masa ta masa abu kaza, ta masa abu kaza. To ita ma sai take tunanin idan sun yi aure zai dinga mata, zai dinga wannan abin, amma har ce mata yake shi fa ba zai, in an yi auren wai ba zai dinga zuwa yana faɗa yana faɗa ba, har cewa yake dai baya samun gamsuwa da sauransu. To shine take tambaya, kuma tana son shi gaskiya, shine take tambaya malam ya bata shawara.
To, na farko dai shawara ga su mazaje, duk namijin da ya zo yana neman zai ƙara aure, don Allah ku daina zuwa kuna ɗauko aibun tsofaffin matan ku kuna gaya wa sababbin matan, ku daina yi. Duk wanda kuma yake son zaman lafiya a cikin ƙarin aurensa, matuƙar yana ɗauko aibun wata mata yana gaya wa sabuwar mata, to ba za ta taɓa shigowa gidan nan ta ga darajar matarka ta farko ba. Kuma ana son in ta shigo gidan nan ta ga kimar matarka ta farko, uwar 'ya'yanka. Amma ka gama yi wa matarka ta farko tsiraici, ka watse ta, ka duk ka kore ta, bata da alheri, amma kuma kana zaune da ita baka sake ta ba. Wannan kuma zai sa maka ita yarinyar da kake nema ta gane cewa kai makaryacin mutum ne kuma baka da amana. Amma wasu wai daga cikin dalilin da za su je su nemi aure shine sai sun zagi uwar gidansu, sai sun zagi matar. Wannan tonawa kai asiri, ana kallon ka za a ce ashe kai zaman banza ma da zaman wahala kake ma, baka ma jin daɗi a gidanka. Kawai za ka ƙara aure, za ka ƙara aure. Ke dan me yasa za ka ƙara aure? Ra'ayina ne kawai, ina so ne in ƙara aure. Wani lokacin ma abin da ake kwaba ake, a ni ina zaman lafiya da matata kuma alhamdulillah tana mun ladabi da biyayya. Shari'a ce ta ce na ƙara aure, zan ƙara aure. Ko da tana da laifi, ka suturta ta.
Saboda ai ba a so ka zo kana bayyana laifin wani, kuskure ne, ba daidai ba ne. Da haka duk yarinyar da ta zo za ta auri wani miji mai mita, to ki tabbatar mitar da ya akan wata sai ya yi akan ki.
To.
Duk macen da ta zo za ta auri miji mai mita, namiji mai mita, mai ɗauko laifuffukan wata mata yana gaya wata, to tabbas wannan halinsa ne, ɗabi'arsa ne, kuma lalle sai ya je ya zage ki ma bayan ya aure ki. Yanzu ya za ta yi? Tunda kina son sa, ki nuna masa malamai sun yi magana akan wannan abun, haram ne, bai halatta ba. Na farko dai cin nama ne, giba ne, yi da wani ne. Yaya zai zo kullum a zancen ku yana zagin, ba ni sunan shi, yana zagin uwar gidansa? Dan me yasa zai zo ya wannan? Haram ne. Ko ba a ce komai ba ma, haram yake aikatawa. Kuma ke kin san irin soyayyar da ya kafin ya auri uwar gidan. Ke da yanzu ke wannan soyayyar da yake da kyau, wataƙila bai kai rabin na uwar gidan ba, amma ita ma ya zo yana zaginta. Da haka lalle zai miki wannan. Da haka ki nuna masa abin haram ne, ba daidai ba ne. Ya yadda ya karɓi kuskuren sa, to shikenan, wala ban sani ba ne, insha Allah zan gyara, kaza kaza, ki je ki auri mijinki, Allah ya zaunar da ku lafiya. Amma in kin ga bai daina ba, to ya dai rage gare ki. In kin ga zaki iya zuwa ki yi haƙuri a haka, ya aure ki yana zuwa yana watse ki a wani guri, babu damuwa insha Allah, ra'ayinki ne zaki iya yi, Allahu alam. Na
Wai har ce mata yake wai in yana mu'amala aure da uwar gidan, wai ita yake tunawa.
Inna lillahi wa inna, dan Allah ka ji irin wannan abu, dan Allah. Wannan wani irin shirbici ne da wannan, kan ji da Allah wannan.
Duk dan ya sami yadda ta.
Ka ji dan Allah. Yanzu wannan me amfani irin waɗannan, dan Allah?
Wallahi.
Ki taka masa birki, ki daina bari yana gaya miki wannan maganganu na rashin tarbiyya. Kuma galiban fa, injiniya, wasu ƙarya suke yi. Kawai yana so ya farauce ta ne. Ai wai ka san ni abin da ke damuna, wallahi mamakin da nake, wani in ya je gaban mace ke kiɗi mai ta hauka. In mutum ya je yana neman yarinya ya ta rashin hankali, ba daidai bane, ba kima bane. Kuma wannan rage nauyinka ne a matsayinka na namiji, kana mai da kanka kamar ƙarami, ba daidai bane, kuskure ne. Allah ya sa ya gyara. Ki faɗakar da shi, tunda dai duk da dai kin zurma kin ce kina son sa, ba raba ku zan yi ba, amma dai akwai matsala wallahi. Na mu je.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa yaronta ya rasu yana da shekara 3 a duniya. To wai sanda aka haife shi ta ce ba ta da komai. To shine take tambaya yanzu za ta iya, ko yanka ba a masa ba, shine take tambaya yanzu za ta iya masa wannan yankan da dai ba ya rasu yanzu?
A tunda baya nan, mai wani yanka zaki masa? Ai shari'a bata dora miki ba, sai dai ke mai wata sadaka jariya. In Allah ya kai shi, Allah ya kai masa, duk da cewa bai da wani zunubi a tattare da shi, ƙarami ne, yana ƙarƙashin kula Annabi Ibrahim insha Allah. Ita addu'a Allah ya haɗa ku aljanna da shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, to sun yi tafiya tare ranar da ya bar gidanta. To idan zai dawo to gidanta ya kamata ya zo, sai ta yi magana, sai ya ce a'a, wai inda ya ga dama zai sauka.
A'a.
To maza suna da wannan abin dama, wai in suka yi tafiya sun dawo, sai su ce wai in dai sun dawo inda suka ga dama za su sauka.
A'a. To ai zalunci zai shiga haka.
Haka ne?
Ai wannan abu ne sananne ai.
Yawwa.
Wanda ba a yi da ita, ai za a cuce ta.
To.
Ina magana inda ka ga dama? Mun sha faɗa muna cewa rabon kwana fa a hannun mata yake, ba a hannun maza yake ba. Mata ne suke zama su kasafta kwana, yau miji yana ɗakin wance, yau miji yana ɗakin wance. Kun ga kowa ba za ta bar hakkinta ba. Za a yi rabi wannan na daidai, za a yi gaya maka.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi ba wacce za ta yadda ta sake hakkinta ta saryar da shi. To ina ruwan namiji na zuwa ka kai kanka, malam? Duk lokacin da namiji yake sakacin nuna zumuɗi a gaban matarsa ko gaban matarsa, ai shi ɗakin wance, ai shi wance yake zuwa, to kimarsa sauka take a wajen mazansa, matansa. Da haka idan ya zo zai dawo, abin da ya fi dacewa shine wanda bayi da zalunci, wacce ce take kan duty ya dawo kanta kurum. Wacce ce take kan duty. Idan haka ne zai tafiya ma ya zaɓi wacce yake so ya tafi da ita kenan. A ga ba daidai ba ne. Wallahu a'lam.
Watan dai ɗora kwana ake kawai.
Ɗorawa ake.
Tafiya ɗorawa za a yi.
Ɗorawa ake.
Aka tsaya, Yawwa.
In ya dawo, wance na tafi na barki, ke ne za ki hau duty, ki ɗauka ki ci gaba da shi kenan. Da yawa maza muna gaya muku, duk wanda bai san ka'idar ƙara aure ba, kare ƙara aure.
Da yawa maza muna sanar da ku, duk wanda bai karanta shari'a akan adalci da zalunci na auratayya ba, kada ya wasa wajen zuwa ya je ya ƙara aure, don kada auren sai kai shi wuta. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa, take cewa shekarar ta 12 da mijinta. To kwanakin baya wai yake faɗa mata irin dai wancan, idan yana mu'amala aure da ita wai sai ya yi tunanin wata budurwarsa yake samun gamsuwa. Ta ce ta sha kama shi yana chat na batsa da ita tun ba su fi shekara 1 da aure ba. Tun ranar da ya wannan magana ta ce ta ji ta tsane shi. Idan yana kusa da ita kunci take ji, ta fi samun nutsuwa idan baya gidan.
Dole, dole.
Duk lokacin da zai kusance ta zuciyar ta zafi take yi.
Dole, ƙwarai kuwa.
To
Aji za ta yi kamar jaka ce ita, ya mai da ita kamar jaka.
To saboda haka shi ma ta ce idan ya neme ta ba ta jin komai, yanzu wai kullum faɗa yake yi wai tana cutar da shi.
Shi yake cutar da ita ai.
Wai shine wai Allah zai isa masa ma yake cewa.
Allah sai Allah ya fara ƙone shi kurmus kurmus a cikin wuta. Kurmus. Ai ta ma yi ƙoƙari tana ba shi kanta, tana ba shi wannan dama, ta ma yi ƙoƙari. Na yi bayani akan wannan kuma zan daɗa maimaita. Irin wannan wulaƙanci, ba wulaƙancin da ya wuce wannan ka gaya wa mace wai ka ce wai lokacin da kake alaƙa da ita sai ka tuna wata kake jin daɗi. Babu zagin da ya wuce kai wa mace irin wannan, babu zagi. Kuma a nan gurin in ta ɗauki mataki da abin da ta ga za ta kare mutuncinta ba ta yi laifi ba, saboda ba iya tozartarwa ka tozarta. Ai ita ba baiwa ba ce mace malam, ba baiwa ba ce. Sai ka je ka bi wacce kake tunanin nata. Allah ya sauƙi. Ko da irin wannan abun ya faru a zuciyarka ba sai ka faɗa ba, yana iya faruwa ai, amma ba sai ka faɗa ba. Yanzu kai akwai wani namiji da zai yadda matarsa ta ce lokacin da yake alaƙar aure da ita tana tuna tsohon saurayinta ne? Akwai a cikin ku? To me yasa ba za ku yadda da wannan ba, za ku rinka gaya wa 'ya'yan mutane wannan abun? Wai yanzu to tana tare da shi ne a haka?
Tana tare da shi, ta ce kunci da waye dai yana da bai cewa ma ki tana cutar da shi. Saboda in
Ki ɗauke shi ki kai shi wajen wani malami a je a ja masa kunne, sai ya tuba ya nuna abin da ya ba daidai ba ne. Ƙwarai ko da gaske. Kuma yanzu mu mun isa mu hana ta jikuncin nan? Kai kana da wata aya ko hadisi da zaka bata ka ta jikuncin?
Na.
Ba zai yiwu ba, ai ya riga ya wargaza rayuwar aurensa ai. Shi yasa wasu mazan da kansu suke lalata rayuwar aurensu, suke kashewa. Mu je malam.
Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa baya hira da iyalansa sosai, kawai idan an kawo magana sai dai ya shiru. To abin yana damun su. Ya ce uwar gidan ce kawai ta fuskance shi, sauran matan suna tunanin wai suna cewa baya ba su kulawa tunda baya hira da su. Shi kanshi abin yana damunsa. Shi ne yake tambayar malam me ya kamata ya yi, shi irin ba mai irin maganan nan ba ne.
To duk wata mace idan za ta auri mutum fa ya kamata ta san ɗabi'arsa. Mu a nan a fatawa da karatu muna iya ba mutum shawara ya gyara wani hali da yake aikatawa, amma mutumin da ya zama ɗabi'arsa ce jibillatan haka Allah ya yi shi, ba za ka iya gyara shi ba. Ɗabi'a, akwai mutumin da shi baya son surutu. Ɗabi'a akwai wanda kuma ko aku bai kai surutu ba. Wallahi malam in ka zauna da wani ji za ka yi kunnen ka yana ciwo, saboda zai ta maka ko full stop wani baya yi. Rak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 a in za ka zauna awa 2 da shi wallahi baya gajiya. Wasu kuma Allah ya hore musu wannan surutu, suna da wahalan sha'ani, ba su da daɗin zama. To ya kamata mutum ya yi ƙoƙari kar ya zama mai yawan surutu, don annabi ya yi magana akan masu yawan surutu, atharsarun al-mutafahiqun al-mutashaddiqun. Akwai sifa ta 'yan wuta akan wannan ɗabi'ar. Don haka malamai suke yaban mai ƙarancin magana shine ya fi alkhairi. To wannan sun auri mijinsu ba mai surutu ba, sai ku yi haƙuri da shi a haka, haka Allah ya shi. Ki je ki kama karatun Ƙur'ani da salatin annabi. Amma injiniya, a cikin tambayar me yasa ita uwar gida shi ita yake surutun da ita?
Ba wai yake, ita kaɗai ce ta fahimce shi, ba ta complain ita.
Ok, sauran ba su gane ba. To sannan kuma shi ma ya laifi, ya kamata musu bayani, ya ce shi fa halittarsa ne, baya iya surutu. Wala wani za ka ga duk yanda za ka yi, duk yanda za ka yi, wallahi bai iya surutu ba. In ma za ka ja shi da magana, shi baya iya, ɗabi'a ne. Wani kuma daman baka gayyato shi ba ma zai ta maka, zai ta zubo maka da abin da ka nema da abin da bai ka magana. Kamar yadda malamai suke ce, akwai wanda maganar da ya kamata a yi ta a wata ɗaya, in Allah ya so da in kuka zauna a awa 2 zai iya zube maka ita. Zancen wata ɗaya zai zuba maka shi a awa ɗaya. To kaga wannan aib. Da haka yanzu me magani? Ya musu bayanin cewa ga yanda yake. Abu na biyu, tun da ya riga ya aure sun zurma, ya yi ƙoƙari ya ga ya ɗan kwatanta, ya ɗan kwatanta haka, ya ɗan yunƙura. Wanda baya iya tashi ya ƙon yunƙura tashi. To wannan zai ɗan yaye musu damuwa, kuma za su so su yi hira da mijinsu. Wallahu alam.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin. Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye. Akwai Salis Muhammad Nasir Taraba da Lukman Bello Nawaila da kuma Ahmad Ibrahim Muhammad. Muna godiya ga wanda yake editin wannan tambayoyi, Malam Abdullahi, da kuma Malama Hafsat wacce take ɗebo tambayoyin group tana turowa. Akwai masu addu'o'i, akwai wacce ta ce tana neman addu'an malam, rashin aure, shekarar ta 20 da mutuwa aure.
Ubangiji Allah ya aurar da ita, ya ba ta mijin aure. Duka 'ya'yan musulmi, 'ya'yanmu gaba ɗaya, Allah ya ba su mazaje na ƙwarai da za su aure su.
Akwai wacce kuma ita ma tana da yara guda biyu suna fama da laulayi. Akwai wacce ita ma
Ba su lafiya.
Aurenta ne za a ɗaura, an ce ko ta mutu wai sai ta ko mutuwa za ta yi sai ta zauna a auren.
Subhanallah.
Za a mata dai auren dole take faɗa, don Allah malam ya sa ta.
To duk wanda za a yi mata auren dole, idan ba alheri ba ne, Allah ya wargaza abun, kada Allah ya biya musu bukatarsu. Ku ji abin da na ce, duk wacce za a yi mata auren dole kuma ba alheri ba ne gare ta, Allah ya rusa abun, ta addu'a, kada Allah ya ba da nasara akan wannan abun. Ta addu'a, ko mu muna mata addu'a. Idan kuma alheri ne, ko da ita ba ta so, Allah ya mayar mata shi daga tana son sa, kuma su samu zaman lafiya. Kuma iyaye su sani cewa auren dole bai halatta ba. Na'am.
Sai masu kallon mu ta live, su ma duka suna cewa a masa addu'a, suna ta commenting da Allah malam ya sa su da addu'a. Sannan akwai wanda suke, akwai number da ake samun malam, muna sanar da ita ranar Asabar, musamman 'yan ƙasashen waje. Akwai Imo app, mutum zai yi downloading Imo app ranar Asabar ƙarfe 9 na dare, za a iya samun malam kai tsaye. Sai a yi ƙoƙari a takaita tambayoyin saboda mutanen suna da yawa. A number +234 98077354, ƙarfe 9 ranar Asabar, duk ranar Asabar insha Allah za a dinga samun malam akan wannan kai tsaye. To malam.
Da daddare.
Da daddare, 9 na dare insha Allah.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.